وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوكروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
جيد، يكفي. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar 22 ga watan Ramadan a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Muna karatu a cikin Suratu Ali Imran, wanda cikin ikon Allah a jiya mun tsaya a ƙarshen ayan da ke magana akan oke aya na nawa? Za mu tashi kan aya na 84, aya na 84. Kul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim. Ke mun tsaya ƙarƙashin aya da take magana akan Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa ya sa dukkanin halittu suna yi masa sujjada bisa soyayya, bisa wato ainihin da'a ko kuma ƙi. Yayin da mutum ya ƙi, to inuwarsa Allah madaukakin sarki kan sa yi. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kul amanna billahi.
Ce musu mun yi imani da Allah, kuma imani wanda yake na ƙwarai, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kamar yadda muka saba, muna gabatar da tafsirin ƙarƙashin at-tafsir bil ma'sur, tafsiri a mahanga da fahimta na magabata na ƙwarai, kuma mukan karkata akalan tafsirin namu zuwa ga tauhidi da gyaran aqida da kuma abin da ya shafi wato ainihin daidaita kwakwalen mutane akan kauracewa bid'a da kuma yan bid'a da kuma aiki irin na yan bid'a. Da haka muna nan muna jaddada aqidar mu. Aqidar mu ne a yayin da aka shiga cikin musiba ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, taimakon Allah ake nema. Aqidar mu ce, ka ji ka ƙara ji, kuma har gobe har jibi muna nan daram. Takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fi kowa ba. Takalmin manzon Allah amma ya fi takalmin kowa, saboda ba aya ba hadisi. In ka yadda ka je ka yi tsinuwa mubahala da muka yi, in ka ce addinin Annabi Muhammad ne wannan, to ka fito ka ce Allah ya tsine maka albarka. Ya kamata ka sani kamu ko ƙara ko kaiwa kotu bai fa isa ya sa in canja aƙidata ba. Duk abin da za ka yi, na rantse da Allah da ka kama ni so miliyan 500 ba zai sa in amince da takalmin manzon Allah ya fi kowa ba. Ya kamata ka san wannan, kana bata wa kanka lokaci ne kawai. Saboda haka takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, amma takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa. Me dalili? Saboda ba aya ba hadisi. Wannan shine. Kuma da za a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda har lokacin da dai rasu yana ce ummati ummati, al'ummata al'ummata, bai ce na Ali na Ali ba, takalmi na takalmi na ba. Wallahi da a samu da manzon Allah yana raye, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, aka ce ga mumini nan wuta tana cin sa, ga takalmin manzon Allah na ci da wuta, wanne zai ɗauka? Wa zai taimaka a lokacin? Kaji ɗaya kenan. So saboda haka muna nan akan bakan mu daren daƙam. In za ka yi ƙara so miliyan 500 za ka same ni ina nan ba canji. Takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa. Me dalili akan haka? Manzon Allah bai faɗa ba, amma ya ce ran ɗan adam ya fi ɗakin Ka'aba, saboda ya faɗa, don haka na yi imani da shi. Wannan shine. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Saboda haka ko ka mutu ko ka yi rai ko ka rayu ko ka zamo mushe, wannan matsalar ka ce. Amma dai ka sani ni ba na yin addini don in gamsar da wani. Yawa, saboda haka wannan ita ce aƙida ta, kuma akan ta nake. In za ka samu bindiga ba ƙara ba, wallahi tallahi ba zan dawo ba. Wannan shine. Kar ma ka dinga wahalar da kanka. Ba na ɗaukan addini a bakin jahilin mawaki. Ni ba zan ɗauki addini a bakin jahilin mawaki ba. Ya kamata ka san wannan. Kar ma ka bata wa kanka lokaci. Idan guntana mu zaka kai ni, ba abin nan ba, ba ƙara ba, wallahi tallahi da ka same ni ina nan daram. Yawa, ba yanda za a yi jahilin mawaki in faɗin ɗauki addini a wajensa, dan ni ba na ɗaukan addini a bakin jahilai. Masdaru talaqi a waje na shine alkitabu was sunna, Qur'ani ko hadisi. Duk abin da babu shi to dan duba ijma'i ko kiyasi na malamai ko maganganun magabata ala fahmi salafi salih. Dukkaninsu kuma babu wanda yake ya taba faɗan irin wannan magana. Magana ce ta jahilci, magana ce ta jahilai, magana ce ta mawaka, yan tasha, yan iska wanda ba su san me suke yi ba. Yawa, so saboda haka addini alkitabu was sunna ake ɗauka. Manzo Allah ce mana taraktu fikum sakalain ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di. Yace na bar muku wasu abubuwa masu nauyi, masu mutunci guda biyu, in kuka yi riko da su ba za ku bata ba bayana. Kitab Allah wa sunnatu rasulullah, ce littafin Allah da sunnan manzon Allah. Kenan bai ce takalmi na da kuma wani ba. So saboda haka bai kuma ce shu'ara'u ba, jahilan mawaka ba. Dan haka mu ba za mu ɗauki addini a bakin jahilan mawaka ba, ba za mu ɗauki addini a bakin jahilan mawaka ba. Ka daina bata wa kanka lokaci. Yawa, wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Aqidar mu aqidar mu ne, ba wani wanda ya isa ya canja mana aqidar mu. Muna nan akan aqidar mu daren daƙam. In kana so ka sauke mu kawo aya, in kana so ka sauke mu kawo hadisi. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya ce kul amanna billahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل
Na'am.
وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم.
Na'am. Na'am. Na'am.
لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa kul, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amanna billahi, ka ce musu mun yi imani da Allah. Ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi imani da Allah. Ai sadaqana billah, mun gaskata Allah madaukakin sarki. Saddaqana billahi annahu rabbana wa ilahana, mun gaskata cewa Allah madaukakin sarki shine Ubangijinmu kuma shine mahaliccinmu. La ilaha ghairu, ba wani abun bauta da gaskiya sai shi. Wala na'budu ahadan siwahu, babu wani wanda za mu bauta masa sabanin shi, sabanin Allah madaukakin sarki. Saboda haka sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya manzon Allah, amanna billah, ni na yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar a gare ni na Alqur'ani mai girma. Alqur'ani mai girma Allah madaukakin sarki da ya saukar, babu shakka na yi imani da shi. Shine malaman tafsiri suke cewa ai wa saddaqana aidan bima unzila alaina min wahyihi wa tanzilihi. Allah madaukakin sarki mun gaskata abin da ya saukar mana na wahayi da kuma wato ainihin abin da ya saukar a gare mu. Fa aqararna bihi, da haka muka tabbatar da wannan abu. Da haka duk wanda bai yi imani da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah na Qur'ani ba da hadisai ba, wallahi tallahi kafiri ne. Yawa, shi yasa muke faɗa muke ƙara faɗa, duk wanda yake da aƙida na shakka akan hadisan da suke Bukhari da Muslim zindiki ne. Saboda kana shakka ne akan abin da Allah madaukakin sarki ya saukar na salloli da mutane suke, na imani da Ubangiji Allah madaukakin sarki da ya tabbata shi kadai, duk wannan kana shakka akan su. Amma saboda wata irin ƙasa muke ciki wacce ba ta lura da doka da kuma dubiya akan abubuwan da ya kamata, shi yasa sai a ce har yanzu mutum na da wannan aƙidan, wai kuma shine mene? Imam, yana ɗaya daga cikin jagora cikin jagorori na mene? Na wato ainihin National Mosque naku. Bai yadda da hadisan ku ba, dukkan ƙarshen shakka suke. Bai yadda da dukkanin abin da yake cikin hadisan ku ba, ya ce a shakka suke. Kuma har a yanzu a bashi a ga alal akalli ya kamata masa ta tsiye ai ku tara masa malamai su zauna tare da shi yayi bayani. Yau ta ina ya samu wannan aqidan? Ba yanda za a yi ka zo kana jagorancin mutane suna bin ka sallah da aqidar da yake kai aqida ne wanda nasu baka yadda da shi ba, kuma kana shakka akan hadisan da suka zo akan wanda suka koya musu sallolin. Yawa, Allah ka fahimtar da mu gaskiya. Saboda haka ya ce wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim an saukar masa da wato ainihin Sufi Ibrahim, wa Isma'il da kuma Isma'il, wa Ishaq da Ishaq, wa Yaqub da kuma Yaqub. Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub dukkaninsu sun rayu ne a ƙarƙashin mene? Musulunci. Allah ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce wasiyar da Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub ya bar wa ƴaƴansa shine ya musu wasiya da cewa kada ku mutu sai kuna mene? Sai kuna musulmai. Shi Annabi Ibrahim musulmi ne, kuma addinin da yake yi na musulunci ne. Sannan bayan haka shi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam lokacin da yake faɗa wa ɗansa, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, sai ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin, sai ce wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al ahadith wa yutimma ni'matahu alayk wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaq inna rabbaka alimun Hakim. Sai ce wa kadhalika yajtabika rabbuka, kaman haka ne Ubangijinka zai zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, zai sanar da kai ilimin sanin mafarki, wa yutimma ni'matahu alayka, zai cika ni'imansa akan ka, kama atammaha ala abawayka min qablu, kaman yadda ya cika akan iyayenka da suka gabata, Ibrahim wa Ishaq, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq, wa Yaqub da Yaqub. Inna rabbaka alimun Hakim, lalle Ubangijinka ya kasance alimun masani ne, hakimun mai hikima ne. To saboda haka kaga kenan ashe ni'iman da Allah madaukakin sarki ma wayannan annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, dukkanin su ya musu ni'ima ne na musulunci, ni'ima na tauhidi, ni'ima na kadaitakan Allah subhanahu wataala shi kadai. To saboda haka su ne wato ainihin Allah madaukakin sarki ya kawo su a nan, Ibrahim da Isma'il da Ishaq wa Yaqub. Annabi Isma'il yana da abun mamaki. Abun mamakin da yake da shi shine tsananin biyayyen da yake mawa ne wa mahaifinsa. Tuna lokacin da babansa ya zo ya gaya masa, ya bunayya, ya ce masa, ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Na gani fa ɗana, mafarkin annabawa gaskiya ne, kuma gashi na gani Allah ya mun ishara ina fa yanka ka. Fanzur ma za tara, yanzu ya kake gani? Sai ce, ya abatif almatu Umar, ya Allah, ya baba, aikata duk abin da Allah madaukakin sarki ya maka umarni. Da Allah yanzu ɗanka ka ce masa, ka ce masa kai mafarkin kana yanka shi, saboda haka ya zo ya baza wuyansa ya ce ka yanka shi. Ba ma maganan yanka ba tukunna, kai masa umarni da wani abu mai nauyi. Yawa, ka ce ɗanka ka raine shi, ka biya masa kuɗin makaranta, ya kama ɗaukan albashi, ya yi aure, yana ɗaukan 70,000. A ce masa, to na shiga cikin wani irin yanayi, idan ka ɗauko albashin nan ka dinga ɗauko 40,000 kana kamun ko 50,000, ku takaita kai da iyalinka akan naira 30,000. Kana ga zai yiwu? Gaskiya da kamar wuya a wannan yanayin da a samu, amma gaskiya fa wa qalilun ma hum malam. Da wahala, na da matuƙar wahala a kalan irin yaran yanzu. Yawa, to kaga amma yaron ya san fa yanka shi za a yi. Da ya ce inni ara fil manami anni admuka fanzur ma za tara, bai tsaya tunani ba, to baba ka bari tukunna, barin yi kaza, a'a barin yi tunani. Yace ya abati fal ma Umar, ya baba faɗi, aikata abin da aka mene, satajidni insha Allah min as-sabirin, da sannu da ka same ni mai haƙuri ne ni. Annabi Isma'il fa kenan, Annabi Isma'il alaihi salam. Amma a ƙarshe fa Allah madaukakin sarki fansansa sai da ya zo ya kwantar da shi, ya ajiye shi din zai yanka shin, wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ya ce muka fanshe shi da mene? Da abin yanka mai girma. Daga nan ne aka samu mene? Aka samu wato ainihin sunnan yanka mene? Yanka dabba a yayin me? A yayin lahiya ko wani abu makamancin haka. To kaga kenan ashe Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam yana cikin annabawan da suke da darajar gaske. Ga Annabi Ishaq. Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam shi ma yana cikin annabawa masu darajar gaske, kuma shi ma ɗa ne mawane, yana cikin jikoki nawa na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan bayan haka ga Yaqub, ga Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, shine baban su Annabi Yusuf. Annabi Yaqub shine ake ce masa Isra'il, da Allah madaukakin sarki ke fada, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura qul fa'tu fi at-taurati fatluha, zuwa ƙarshen aya. Cewa Allah madaukakin sarki da yake fada yake cewa kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Da farkon lamari dukkanin abinci halal ne ga wane? Ga Annabi Yaqub, shine Isra'ila nan wajen. Daga jikin Annabi Yaqub ne ƴaƴansa mutum 11 ɗin nan, yan uwan Annabi Yusuf. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina, mutum 11 nan su ne waɗanda Allah madaukakin sarki wato ainihin ya cire tsakaninsu, suka zo suka yada mene? Kabilan Yahudawa. Su goma sha nawa? Su 11. Wasu suka ce a babban su ɗin nan wanda ya ce la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqidhu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin, shine kakan Yahudawa. Su wayancan cewa suka yi uqtulu Yusufa, ku je ku kashe Yusuf, aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Amma shi kakan Yahudawa kenan, shi ya ce a kar ku kashe shi. Kuma ka dubi fikiransa, bari ka ji tunaninsa, kuma ka dubi tunanin Yahudawa a yau, za ku gane kakansu ne. Sai ya ce a'a kar ku kashe shi, uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin. Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Yace a'a kar ku kashe Annabi Yusuf, ku jefa shi a cikin bakar rijiya tsohuwa. Kar ku kashe shi, amma ku masa illar da tafi ƙarfin me? Kisa. To ka dubi abin da Yahuda suke mutane yanzu. Ba su bar ku kuka rayu lafiya ba, ba su kuma mene? Kashe ku ba.
Ina fatan kun gane ai. So saboda haka kenan kaga ashe zai iya yiwa fikiran wannan babban shine kakansu, kuma shine har yanzu rayuwar da suke tafiya a kansa. Wannan kenan. To saboda haka Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam kaga ɗa ne wa Annabi Ishaq. Shi yasa ake kiran annabi, wato ainihin Annabi Yusuf akan ibnul karimi, ibnul karimi, alkarimu, ibnul karimi, ibnul karimi, ibnul karim. Yawa, shi babba ne, dan babba, jikan babba, kuma tattaba kunnan babba. Haka manzo Allah yake masa take da shi. Kakan kakansa annabi ne, Annabi Ibrahim kenan. Kakansa annabi ne, annabi waye? Annabi Ishaq. Kakansa a annabi wane? Annabi Ishaq eh. Ɗayan kakan kakansa wane ne? Annabi Ishaq. Sannan kuma kakansa wane? Annabi Yaqub. Babansa Annabi Yaqub kai, shi kuma ma annabi ne. Shi annabi ne, babansa annabi ne, kakansa annabi ne, kuma shi tattaba kunnan annabi ne. Kaga wannan falala ai ta kai inda ta kai. Shi yasa Allah ya fayyace shi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ware Annabi Yusuf ya zama kaman daban akan sauran labarurrukan da aka bayar na annabawa a cikin Alkur'ani mai girma. Annabi Yusuf ne da ka ɗauki sura su kutum ka samu labarin sa daga farko har ƙarshe abin da ya faru. Ya gama lokacin da ƴan uwansa suka zo suka gama komi, aka zo suka zo suka tuba. Kale ya ce haza ta'wilu ru'ya ya qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi min as-sijni idh akhrajani wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Bayan Allah madaukakin sarki ya gama masa komi, ƴan uwansa da suka masa mene? Suka masa hasada sun zo sun zauna a gabansa yanzu gashi yana taimaka musu. To bayan ya gama wannan, Allah madaukakin sarki da aka gama wannan ya samu komi na duniya, sai ya ce rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-hadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman. Sai ce Allah ka kashe ni na musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka hada ni da bayan Allah na ƙwarai. Bayan ka samu duniya, ka gina gida, ka yi mata, ka yi yara sun yi bauta wa Allah, ka samu mahaddata Qur'ani a cikin su, kai kanka ka samu dama ka yi achieving din abubuwa a cikin rayuwarka, ka gina masallatayya ko ka gina makarantu, ka gina yara masu addini da sauransu, ko ka karantar, to me rage? Tawaffani musliman, ya Allah ka kashe ni na musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka hada ni da bayan Allah wanda suke na ƙwarai. To wannan shine. To kaga kenan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yana cikin mutanen da Allah madaukakin sarki ya musu falala da samun da Annabi Yusuf. To shine Allah yake faɗa nan wa Yaqub da Yaqub. Ai wa saddaqana aidan bima unzila ala Ibrahim Khalilullahi wa ala ibnaihi. Mun gaskata abin da Allah madaukakin sarki ya saukar wa Annabi Ibrahim da ƴaƴansa Isma'il da Ishaq, wa ibn ibnihi, da kuma dan ɗansa shine Yaqub. Ai min as-suhufi wal wahyi, abin da aka saukar musu na littafi da wahayi, wal asbaq, da kuma ƴan tsaka tsakiya. Su waye al asbaq? Shine malamai suka ce hum butun bani Isra'il, su ne ƴaƴan da suka fito daga mene? Daga cikin banu Isra'ila. Cikin su akwai annabawa da yawa wanda Allah ya faɗa, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya ce daga ciki akwai waɗanda muka yi wahayi zuwa gare ka, akwai wanda ba mu yi wahayi zuwa gare ka ba. Wa hum walad Yaqub, su ne ƴaƴan Annabi Yaqub ɗin nan, su ne ake kira da suna al asbaq. Mutum goma sha nawa? 11. Al isna ashara, mutum 12 hadda Annabi Yusuf ko. Wa ma utiya Musa wa Isa, mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Isa da Annabi Musa alaihi salatu wasallam a Taura da Injila. Allah madaukakin sarki ya faɗa akan cewa ai wa saddaqana aidan ma'a zalika ma unzila ala Musa wa Isa min al-kutubi wal wahyi, mun yadda da abin da aka saukar musu. Wan nabiyuna min rabbihim, annabawa waɗanda suka wa Allah madaukakin sarki ya turo daga wajensa dukkaninsu mun yi imani da su jumlatan. Shi yasa addinin musulunci yake gaba da kowane addini. Shi yasa Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina lil mu'minina sabila. Allah bai ba da dama kafiri Krista ya auri musulma ba. Me dalili? Saboda dukkaninmu mun yi imani da duk annabawan nan. Su kuma sun cira wasu annabawa ba su yarda da su ba, sun cira Annabi Muhammad. Da haka saboda haka ba a yadda kafiri ya auri Krista, kafiri ya zo ya auri musulma ba, bai halatta. Saboda me dalili? Bai yi imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. An yadda musulmi ya je ya auri Krista, dan me yasa? Saboda Annabi Isa annabinsa ne. Ina fata an gane. Sai Allah ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance ɗaya a cikinsu, ay bal nu'minu bi jami'ihim, dukkaninsu mun yi imani da su. La nusaddiqu ba'duhum wa nukadhibu ba'duhum, Ba za mu gaskata sashin su sashin su mu yi imani da shi ba. Wala nu'minu bi ba'dihim wa nakfuru bi ba'dihim. Ba za mu yi imani da sashin su mu kafirce wa sashi ba. Kama kafarat al-yahud wan nasara bi ba'd al-anbiya bi ba'd anbiya illa, kamar yadda Yahudawa da Nasara suka yi kafirce wa wasu annabawa cikin annabawan Allah. Mu mun mika wuya duka ne. Shi yasa Allah ya ce amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Mu ba ma bambance tsakanin annabawa. Dan haka a shari'ar musulunci idan mutum ya zagi Annabi Muhammad hukuncin kisa ne a kansa. Kazalika in ka zagi Annabi Isa hukuncin kisa ne a kanka. Wannan shine. Duk wanda ya zagi Annabi Isa hukuncin kisa ne a kansa. Duk wanda ya zagi Annabi Muhammad hukuncin kisa ne a kansa. Wanda ya zagi Annabi Lut hukuncin kisa ne a kansa. Kamar yadda haka yake duk wanda ya zagi Annabi Ibrahim hukuncin kisa ne a kansa. Saboda haka mu la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rabe ɗaya a cikin su, dukkanin su annabawan Allah ne. Wannan kenan. Saboda haka Allah ya ce wa nahnu lahu muslimun, ayyani wa nahnu nadinu lillahi bil islam, muna addini ne irin na musulunci. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Wa saddaqat ba'dan, kuma mun gaskata sashin, wato ainihin sashin addini din akan sashi. Mun kuma yi imani da dukkanin abin da ke ciki na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar a cikin Alkur'ani. Ai wa nahnu lahu munqadun bi ta'a, mu mun yadda mun kankar da kai zuwa ga Allah, muna masa biyayya. Mutazalliluna bil ubudiyya, muna kankan da kai wa Allah wajen yi masa bauta. Muqirruna lahu bil uluhati war rububiyya, muna tabbatar da Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya kamata a bautawa, kuma shine wanda yake wato ainihin bawa mutane ruwa da sauransu. Wa annahu la ilaha ghairu, kuma babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Saboda haka idan ana maganan Allah Maɗaukakin sarki to akwai bukatan ka san waye Allah. Shine yake baka ci, shi ke baka sha, kuma shi ke baka lafiya. Wa idza maritu fa huwa yashfin. In ka shiga cikin jinya, Allah Maɗaukakin sarki shi ke baka lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan. Na'am.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan, dukkanin wanda ya bi wata hanya ghayra al-islam wanda ba na musulunci ba, dinan a matsayin addini, falan yuqbala minhu, Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa masa ba. Ai wa huwa fil akhirati, sannan kuma a ranan tashin alkiyama min al khasirina, yana cikin asararu. Allah Maɗaukakin sarki na faɗa ai man salaka tariqan siwa ma shara'ahu Allahu lahu, duk wanda ya bi wata hanya sabanin hanyar da Allah ya shar'anta, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa ba. Wakila aka ce wa may yatlub dinan ghayra dinil islam, duk wanda ya bi wani addini sabanin addinin musulunci, li yadina bihi, dan yayi addini da shi, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, ranan tashin alkiyama zai kasance a cikin asararu. Wasu malaman tafsiri sun tabbatar da wannan sura, a wannan aya kai ta sauka ne akan Haris bin Suwaid al-Ansari. Nazalat alaihi, ta sauka ne akan sa ba dan komi ba, saboda ai annahu yakunu, wato ainihin saboda shi din ya fita a Madina, wa atawu Makkata, ya zo garin Makka kuffaran, ya musulunta, ya wato ainihin kafirta, ya haɗe da kafirai. Saboda haka sai wannan ayar ta sauka take cewa dukkanin wanda ya bi kafirai to babu shakka Allah madaukakin sarki ba zai karɓa masa aikinsa ba. Wasu na cewa a'a, nazalat fi 12 rajulan, ta sauka ne akan mutum 12 irtaddu anil Islami, wanda suka yi ridda suka bar musulunci, wa kharaju min al madinata, suka fita daga garin Madina, wa atau Makka, suka zo garin Makka. Daga cikin su akwai Haris bin Suwaid al-Ansari da ya fita. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya bi wani tsari, ya bi wata hanya wanda ba na musulunci ba matsayin addini, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma ranar tashin alkiyama na cikin asararru. Saboda haka zai kasance hunalika khasiran lin na'imin muqim, yayi asara akan ni'ima dawwamammiya fi jiwarir rabbir rahim, wacce take wanda Allah madaukakin sarki ya tanada wa mutane. Li'annahu khasira nafsahu, domin yayi asaran kansa, idh lam yuzakkiha bil islam lillah, bai tsarkake zuciyarsa da musulunci ba, Wa ikhlasi wato ainihin sarira lahu jalla ala. Sannan bai wato ainihin tsarkake zuciyarsa ga Allah subhanahu wataala, ya zama addinin a ɓoye na yi ne dan Allah ba da kuma bayyana ba. To saboda haka yayi asara kenan. Wannan aya tana cikin ayoyi waɗanda suke da abun mamaki, wanda Alkur'ani mai girma rankatakaf babu ayan da Allah madaukakin sarki ya haɗa gainun da gainun a waje guda sai ita. Wa may yabtagi ghayra al-islam, ga gainun ga gainun. Yana daga cikin mu'jiza na Alkur'ani mai girma da Allah ya tabbatar a nan. Kazalika tana cikin ayoyi wanda kafirai suka yi amfani da ita wajen juya Qur'an app da ake karatu da shi. Saboda haka sai kai hattara. A baya duk da sun zo sun yi gyara daga baya, akwai mustashriqun ɗan orientalist sun cire wani Qur'ani suka bar da shi, duk abin da ke ciki na Alqur'ani mai girma ayoyin iri ɗaya ne in banda wannan aya wa may yabtagi, sai suka cire gaira, wa may yabtagi al-islam dinan falan yuqbala minhu, haka suka bashi, sai suka cire gairar islam. To Qur'anin duk ayan da ka karanta ɗaya ne, kuma suka watsa shi a faɗin duniya gaba ɗaya. To daga baya Allah madaukakin sarki ya tona asirinsu, har aka zo aka zazzakulo wa'annan Alqur'ani mai girma. Saboda haka nake ba da shawari, duk wanda yake so zai ɗauki Qur'an app, Qur'an application ya buɗe yi karatu da shi, akwai buƙatan ya kasance ka iya karatun Alqur'ani haka a baki. Saboda Qur'an app da ake karatu da shi babu laifi a kai, zaka ga kaman akwai app wanda zaka ga ayoyin Alqur'ani a surori kai daban-daban haka na wato ainihin Alkur'ani mai girma, application din da aka iya saukewa, kaman wannan app din wanda yake nan, kaga zaka iya sauke irin wannan. In ka sauke shi zaka tarar da ayoyin Alkur'ani mai girma a surorin daga Bakara Hannasi. To amma shawarin da muke bayarwa shine ba za ka iya tantance a akwai canjin wasali ko babu canjin wasali ko wani abu ba, kuma app din sun wayi gari sun yi yawa wanda ba za ka iya gane cewa wanne ne mai kyau wanne ne mara kyau ba, duk da Allah madaukakin sarki ya ɗauki daman kare alkur'aninsa. To shawarin da nake bayarwa shine duk wanda zai amfani da Qur'an application yayi ƙoƙari ya zama ya iya karatun Alqur'ani a fi a mene akan Alqur'ani mai girma, asali na mene na kan takarda, ta hanyar da ka san menene ƙarin da yake cikin, idan an canja wasali zaka iya ganewa. To kazalika sai ka abin nan kuma kai ƙoƙari ka tuntubi masana akan wani irin app, wani irin Qur'an app ya kamata mu sauke domin yin karatun Alqur'ani mai girma. Kar ka je ka dinga ɗaukan abubuwan da ake caccanja su, saboda Qur'ani yana canja wasalinsa shikenan. Ya akwai wanda zaka je kaka samu bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtu min al-mushrikeena fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mujizillah wa anna Allah mukhzil kafirin wa azanu min Allah wa rasuluhu wa ya ce wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeena wa rasuluhu, sai su ce wa rasulihi. Kaga an samu matsala, ana cewa rasulihi, kaga ya koma Allah ya barranta da kafirai, ya barranta da manzon Allah, subhanallah. To kaga akwai canje-canje na wasula irin wannan, wanda idan ka canja wasali shikenan ma'ana zai canja. So saboda haka ina ba da shawari musamman ga waɗanda suke sha'awan yin karatu a Qur'an app application, a yi ƙoƙari a tambayi masana, ka bincika asalin mai kyau wanda zaka sauke kai karatunka. Dan an cire wani kalma ko wata wasali an cire ta, kaga ba za ka iya ganewa ba matukan ba kana yawan mu'amala da karatun Alkur'ani mai girma ba a yau da gobe. Allah ya sa mu dace. Hukunci da yake ƙarƙashin Qur'an app, kana da Qur'an app, wasu kan yi tambaya cewa wai to da Qur'an app a cikin wayana, shin ya halatta in shiga bayan gida da shi ko kuma sai na ajiye wayan a waje? Ai shi Qur'an app kamar mahaddacin Alkur'ani ne. To ga amsan ka nan, shin wanda ya haddace Alkur'ani ya halatta ya shiga bayan gida domin yin bayan gida, ko kuma zai shiga bayan gida zai ajiye kayansa a waje ne ya shiga? Eh, to yadda ya halatta kana mahaddacin Alkur'ani, Qur'ani na kirjinka, ka te ka shiga bayan gida ka je ka biya buƙata ka fito, haka ya halatta ka kashe wayanka haka in dai baya kan Qur'anin, kan ayoyin, ka riga ka rufe app din, ka shiga ciki ka je ka fito, kamar abin da ke cikin kwakwalwanka ne, ko ka ajiye shi a cikin zuciyarka. Ina fata an gane. Saboda haka babu laifi dan a cikin wato ainihin wayarka akwai me? Akwai app, Qur'an app, babu laifi ka shiga bayan gida wayarka tana jikinka, wannan babu laifi akai domin fitsari ko kuma dan biyan buƙata wannan. Allah ya sa mu dace. To wannan shine abin da yake ɗauke da wannan aya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman. Na'am.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات.
Na'am. Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa kaifa yahdillahu qauman, ta yaya Allah madaukakin sarki zai shiryar da mutane wa'anda kafaru ba'da imanihim, sun kafirce bayan sun yi imani, sun yi imani kuma sannan suka zo suka kafirce abin da suka yi imani da shi. Wa shahidu anna ar-rasula haqqun, sun shaida sun kuma tabbatar lalle manzon Allah gaskiya ne. Waja'ahumul bayyinat, gaskiya da dalili mabayyani ya bayyana musu. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, lalle ku sani Allah madaukakin sarki baya shirye da mutane wanda suke azzalumai. Wannan aya kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa ta sauka ne akan wasu daga cikin wato ainihin waɗanda suka yi ridda, shi ma ta sauka ne akan wasu waɗanda suka yi ridda. Allah madaukakin sarki yake faɗa akan cewa yaya za a yi Allah madaukakin sarki ya shiryar da su bayan kuma gashi sun tabbatar da cewa sun yi imani, sun gaskata imanin da suke ciki. Kamar yadda Ikrama ya kawo daga Ibn Abbas kale yake cewa irtadda rajulun min al-ansari anil islam, wani daga cikin mutanen garin Madina ya yi ridda ya bar musulunci, walahika bishirki, ya koma mushriki, ya koma mushriki. Fanadima, daga baya sai yi nadaman abin da ya aikata. Fa arsala ila qaumihi an yas'alu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma zuwa ga mutanensa akan su tambaya masa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yaya za a yi, halli min taubatin, shin zai iya tuba? Fa inni kad nadimtu, ya ce hakika shi yayi nadama. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba da imanihim, yaya za a yi Allah ya shiryar da mutane alhalin sun yadda wato ainihin sun yi imani kuma bayan suka zo suka kafirce, har Allah ya kai illal ladina tabu ɗin nan, hatta balaga illal ladina tabu, har Allah ya kai illal ladina tabu. Faraja'a fakataba biha qaumihi, fakataba biha qaumuhu ilayhi, mutanen sai suka tura masa, suka rubuta masa. Faraja'a, sai ya dawo, fa aslama, ya musulunta. To kaga kenan ashe mutum na iya samun zalla, amma ganganci shine mutum ya je ya zauna akan abin da hujja ta zo masa sai ya zauna akai. To wannan ayan a yanzu menene abin da yake faruwa a yanzu wanda yake da alaka da mu dangane da wannan aya? Kun san a duk lokacin da muka zo mukan yi dubi zuwa ga waƙa'i. Wannan ayan a gaskiya in ka ɗauke ta ka yi dubi zuwa gare ta, za ka ga cewa kusan tana da alaƙa zuwa ga wato ainihin masu addinin maja, wanda sun riga sun san gaskiya, sun san komi, ‘yan interfaith sun san gaskiya, addininsu gaskiya ne, abin da suke kai ba sa shakka a kai, amma kuma sai su zo suna neman haɗin kai da wane? Da kafirai. Kaga wajen musulunci kenan. A cikin sunna za ga mutum ya san gaskiya, ya yi imani da ita, ya san fa tafiyan da yake kai na sunna tafiya ce ta gaskiya, amma kuma yana neman haɗa kai da wani? Da yan bid'a. Wannan koma baya ne, ci baya ne. Ya san gaskiya, ya san abin da yake kai na gaskiya ne, kuma yana karantarwa har ya buɗe littafi ya faɗa. Inda za ka ɗauki karantarwansa na shekara 10 za ka tarar da shi da zafinsa, amma yanzu ba sai zai ce maka zafin kai ne, sai zai ce maka lokacin a ai lokacin bai fahimci rayuwa ba ne. To Sheikh Ali bin Baz an masa tambaya akan maja. Idan muka ce maja a ƙasan nan, maja ba kowa mi bace ba face aƙida ce ko tunani ne irin ta ikhwaniyanci. Maja da Hausa, ikhwaniya da Larabci. To an tambayi Sheikh Ali bin Baz akan 'yan maja, 'yan son gamsar da 'yan bid'a. Sannan idan ka duba ƙarƙashin ayan wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, Allah ya ce kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka zalunci kawunansu ko azzalumai. Imamul Qurtubi ya ce ai alladhina kafaru su ne waɗanda suka kafirce, wa ahlul ma'asi da kuma wane masu sabo, ya ce wa ahlul bid'i da kuma yan bid'a. To yau me alakanka da yan bid'a? Me ya hada ka da su? Shin wajibi ne idan ina da baffa dole sai ya zama Ahlus sunna saboda ni Ahlus sunna ne, saboda ina karanta da sunna? Kaddara ta ce ya kasance a cikin tsatsona, kaddara ta ce ya kasance dan uwana, amma ba kaddara ta ce mai da shi Ahlus sunna ba. Dan kuwa laysa laka min al-amri shay'un aw yu'adhibahum Aw yatuba alaihim fa innahum aw yazlimahum ko aw yu'adhibahum, aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna. Saboda haka idan muka zo muna magana akan sunna, muna kira akan a guji bid'a, muna ce ku kaurace wa yan bid'a. Ka san wayannan malaman majan me suke dubawa? A'a, ai kawunsa dan bid'a ne. Ka ji matsala ta farko? Saboda akwai ɗaya daga cikin malamansu a mimbari, saboda tsabaragen rashin tunani da rashin sanin me ake kira da suna da awar sunna, a mimbarin idi ya hau, malamin maja ne, malami ne na interfaith, a mimbarin idi fa ya hau yake cewa, yaya a cikin wayannan yan bid'an akwai classmate ɗinmu wanda muka yi makaranta tare da su, a cikinsu akwai baffaninmu, a cikinsu akwai wane, akwai malamanmu wanda suka karantar da mu, a cikinsu akwai kawunanmu. Dan akwai kawunka dan bid'a ne, shine aka ce maka ba za mu karanta, ba za mu ce bid'a bid'a bace? Dan babban ka dan bid'a ne sai aka ce maka ba za mu ce bid'a bid'a bace? Dan baban ka dan bid'a ne sai a ce maka ba za mu ce maka bid'a bid'a bace? Wallahi tallahi, ko iyayenmu muka samu suna yin bid'a, yadda ka ji muna tsarara wa bid'an nan, wallahi tallahi ka za mu mata. Kuma kar ka rage, kar ka kara, mu ma a cikin ƴan uwanmu akwai ƴan bid'a na kusa ma, a cikin yayinmu kana iya samun wasu ƴan bid'an ne, amma ba ma daga mata kafa. A cikin ƴan uwanka kana iya samu, saboda abin da muka samu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai daga kafa wa kafirci ba, kasantuwan mene? Abu Talib yana yin ta. Ko baka gane ba? Babbansa ne. Manzon Allah bai daga kafa wa munafurci da kafirci ba, kasantuwan Abu Lahab na yi, babbansa ne. Saboda haka babu compromise a addini. To bari ka ji addinin ƴan maja su, tunda akwai abokansu, za su haɗu a restaurant su rungumi juna, za su haɗu a mene, za su haɗu a airport su rungumi juna, za su zauna su ci abinci tare, za su kai musu ziyara, su ma za su kawo musu. To ku daina magana akan bid'a, magana mai zafi. To baka isa ba. Wannan shine maja, ba addinin musulunci ba ne. Ya kamata ka san wannan. Yawa da yana ɗaya daga cikin ƙa'ida mafi girma da suke fada, linattafiq wai fi mattafaqna alai wa nataghada wa nasbir ba'duna ba'dan fi maftaraqna alai. Wai mu zo mu haɗu akan abin da ya haɗa mu musulunci, a ganni ina dariya da ɗan bidiya, a ganni ina rungumansa, a ganni mu haɗu a restaurant, a ganni kaza kaza. Sannan abin da ya raba mu na shi ya ce in ya sai Allah ne, ni na ce babu Allah sai Allah. Ya ce in ya sai annabi ne, na ce babu annabi sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan kuma mu yi haƙuri, kowa ya je riƙe aqidarsa. Wallahi a'a, dole sai mun daki wannan aqidan shirka. Yawa, to bari ka ji tambayan da aka yi wa Sheikh Ali bin Baz akan yan maja, yan son gamsar da mutane. A aka tambaye shi akan akwai wasu jama'a da su damuwarsu su gamsar da mutane ne. Mutane kaso biyu: akwai al-ikhwanul muslimun, akwai ansarus sunna, akwai yan maja, akwai waɗanda suke so su kuma ansarus sunna ne, masu taimakon sunna ne. Wayannan yan ansarus sunna din ana iya samun wayannan ƙungiyoyin suna nan, wasu a Sudan, wasu suna Jazair da sauransu. Sheikh Ali bin Baz ya ce kilahuma min ad-du'ati, dukkaninsu suna yawo, dukkaninsu mutane ne masu da'awa, sai dai narju lahum alkhair, kowa muna masa fatan alkhairi, amma a cikin su akwai wanda suke kan kuskure. Walakin na ansarus sunna, sai dai waɗanda suke taimakon sunna, waɗanda suke kira zuwa ga sunna, fi ma na alamu, cikin abin da muka sani, an shatu minhum fi idahi tauhid, su ne suka fi zama daidai wajen bayyana tauhidi da kira zuwa ga tauhidi. Ansaru sunnan kenan, su suke kira zuwa ga tauhidi, suke tsayuwa akan tauhidi, wa bayani haqiqati shirki, su suke bayani akan haƙiƙanin shirka. Wa aksaru minhum inaya bi hadha al-amr, su suka fi riko da wannan kira zuwa ga tauhidi. Fa kanu ma'rufina fi Misra, an san su a Misra, wa fi Sudan, akwai su a Sudan, bil inayati bi bayani tauhidi wa tahziri wato ainihin min shirki, suna yin bayani akan yi akan wato ainihin tauhidi da bayani da kuma a nisanci shirka. Wa ta'alluqu bil amwal, sukan yi karatu suna hana aje bautan wato ainihin kaburbura. Wal istighasa, a nemi taimakon wani, bi ahlil quburi, cikin waɗanda suke cikin kabari. Yace amma ikhwanul muslimun, Amma Ikhwanul Muslimina, amma 'yan maja, kaji, 'yan son gamsar da mutane, 'yan son cewa a cikin 'yan bidi'a akwai yayinsu, a cikin bidi'a akwai kannansu, a cikin bidi'a akwai kawunansu, saboda haka karka yi magana akan bidi'a, akwai surakanansu, ai surukinsa dan bidi'a ne, akwai abokansu, classmate ɗinsa, ai mun yi university tare da shi, dan biɗa ne. Gaskiya in yaji kuna irin wayannan maganganun, ransa zai ɓaci. Abokina ne, har yanzu yakan ebo matansa su zo gidana, ni ma nakan ebi matana su je gidansa. Da haka ku sassauta wa biɗa. Wallahi ƙarya ne, ba za mu sassauta mata ba. Yawa, tsakaninmu da biɗa zigidir muke mata. Yawa, kaji wannan? Sai ya ce saboda haka Ikhwanul Muslimin falaysa lahum nashatun wadihun fi bayani tauhid. Su fa basu cika damuwa da bayanin tauhidi ba. Duk wanda ka gana gujewa magana akan tauhidi, kuna fara magana ka gida sai ce ku kullum maganan ku kaza kaza, to dan maja ne. Shi ne, kar ma ka wahala da kanka. Kai rabu da wayannan yaran yan taratsi ne a addini, to ka san inda yake. Ana magana akan tauhidi, ana magana akan aqida, ku kullum magana akan kaza, kullum magana akan aqida, kullum ko magana akan shehunai. Dan maja ne, kar ka wahala da kanka. Yawa, ina fatan kun gane ai. Saboda haka sai ya ce wa innama da'awatuhum amma ila al-islam. Su abin da suke wai da'awa suke kawai a zo a shigo musulunci, ku koya wa mutane tsarki, mutane ba su iya tsarki ba. Ka san da wannan suke fakewa. In mun zo muna magana akan Shehu Inyasi, ana ce masa Allah ne, Shehu Tijjani an mai da shi Allah, sai ka zo a'a wannan taratsi ne a cikin addini, mutane ba su iya sallah ba, mutane ba su iya alola ba, har yanzu mutane ba su iya kaza kaza ba, saboda haka a koma kan karatu, a koma kan littafi. To me muke karantawa? Sunan kakanka muke karantawa? Ha? Sunan kakanka ke karantawa? To duk wanda ka jina wannan dan maja ne, kar ma ka wahala da kanka. Ana fara magana, a'a ku koya wa mutane alola, ku koya musu tsarki. Hakkin malami ne dole ya koya maka tsarki, ko kuma kai ne da ka je ka koyi tsarki. Kai kana musulmi shekaran ka ɗai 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 har 30 yau ko 40, a ce kai ɗin idan kai ba jaki ba ne ka zauna shekaran ka 30 a cikin shari'ar musulunci baka iya tsarki ba? Eh? Menene abin da malami Alari ya ce? Awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi. Wallahi malami Alari ba dan maja ba ne. Me ya ce? Awwalu ma yajibu alal mukallafi, kaji, tashihu shi muke yi. Ka guji Inyasi, ka guji Tijjani, ka daina kirkira wa manzon Allah abin da bai faɗa ba. Shi malami Alari ya fara, dan shi ba dan maja ba ne. Yace mene? Summa ma'arifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi. Sannan ka san abin da ya zamto farillan kanka. Sai an fara gyara imanin, sai mun sa ma aqidar, sai mun sa ma tauhidin, sai mun kore Tijjani a zuciyarka, sai mun cire Inyasi a zuciyarka, sai mun cire Shi'a a zuciyarka, sai mun yage Kalakato a zuciyarka, kafin tukuna mu koya ma tsarki. Haka mai malami Alari ya ce, dan shi ba dan maja ba ne. Wannan shine. Sai mun cire wa'annan a cikin zuciyarka tukunna. Sai ya ce tasihihu imanihi, a fara gyara imaninka, summa ma'arifatu, sa'annan ma yuslihu bihi fardu aini, sai ka san abin da zaka gyara farillan kanka da shi. Sai ce me? Ka ahkami salati. To yan maja, yan maja, yan maja, eh, yan maja, kaga su me suke fara gabatarwa? Kana fara magana akan tauhidi, kana fara magana akan aqida, a'a ku koma kan littafi, ku koma kan karatu, a koya wa mutane tsarki. Dan maja ne, dan maja. Ka ahkami salati, sai an san tauhidi, sai an kore shirka, sai mutane sun fahimci idan akwai makabarta a cikin masallaci aka yi sallah ba a da sallah. Yawa, duk wanda ya yi sallah a masallacin da akwai makabarta a ciki ba shi da sallah. Sai mun koya maka wannan tukunna. Wato ka san malaman maja fa suna da rainin wayo ne malam. Wai da Allah cikin rukunnan musulunci sallah Allah ya fara da shi ko da me aka fara? Arkanul Islam, ashhadu an la ilaha Wa anna Muhammadan Sai mene?
illallah. Rasulullah. Wa iqamis salati.
Wa iqamis salati. To muna gaya maka ka tsaida ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah farko, ka san Allah ɗayan ɗaya yake, ka san manzon Allah ba abokin Allah ba ne, kafin sai a je makanan sallah. Muna haka wa mutane, kun ce wai wannan menene ba shi ba ne daidai. A fara koya musu tsarki tukunna. Shi wanda kake ce a koya masa, me yake bai je koyi tsarkin da kansa ba? Tuntuni me yasa bai koya ba? Kai ka zauna shekaran ka 40, sai ka shekara 40 tukunna tukunna kake so a koya maka tsarki. Tuntuni me kake addinin musulunci? Ka zamo irin mutanen da manzo Allah ya ce inna Allah yubghidu kullu alimin fi dunya kenan. Allah yana fushi da duk mutumin da ya kasance malami ne a hidiman duniya, jahilun fil akhirah, jahili ne akan lamarin lahira. Kaji? Yawa. In ka ji muna ce ma mutum jahili, to jahilin ne. Shine. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce jahilun fil akhirah, bai san lahira ba. Sai ce sakhabun bil aswaqi, su ne wanda suke tafiya suna ihu a cikin mene? A cikin kasuwa. Jifatun bil laili, idan dare ya zo ya kwanta kamar mushe. Himarun bin nahari, gari na wayewa zai sunkuye neman kuɗi kaman jaki. Haka manzo Allah ya faɗa. Yawa, ka isa ka ce magana manzo Allah ba usulubi ne? Ka isa ne? Eh? Yawa, in ka isa ka fito ka zo ka faɗa. Ga manzo Allah ya ce masu irin wayannan rayuwan suna nan ne kaman mushe da daddare, kaman jakuna da rana. Yawa. So saboda haka malaman maja da ka gansu sai a hankali. Su damuwarsu kullum duk abin da ba su suka kawo shi ba to ba ku iya ba ne. Shi fa malamin maja duk abin da ka kawo na addini in dai ba daga wajensa ya fito ba ko daga ƙungiyarsu ta maja da suka haɗa kai ba. Ƙungiyarsu ta maja da aka iya samunta a Bauchi sai su yi forum council, duk wanda ba yi cikinsu to ba malami ba ne a wajensu. Duk iliminka, duk yadda kake karantarwa, kai ba malami ba ne. Da aka iya samu a Kano, da aka iya samu a Kano, kamar yadda Sheikh Alkasim Hoto da ke faɗa yake cewa Kano gidan munafurci. Eh, ya ce da aka iya samu a Kano sai kaga forum ne za a haɗa ta, amma mene? Amma sai kaga duk wanda baya cikin su to duk karantarwanka, duk iliminka, wallahi sai sun ci kafanka. Wallahi sai sun ci kafanka. Ya faru akan Bin Usman, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya. Ko wata bai kai ba kun ga abin da aka masa ai. Yawa. Kaman mutum kaman international scholar irin wa irin Bin Usman a ce irin wannan walakanci da cin zarafi a jihar Kano za a masa shi. Kai ka san maja munafurci ce. Wallahi tallahi malam, maja munafurci ce. Yawa, saboda haka duk inda kake, duk iliminka, wallahi ba za su taba fitowa su tabbatar da kai mai ilimi ba ne ko kana aiki wa addini ba. A'a, to alhamdulillah dama mu ba mu ƙaunar ka ce ma muna aiki wa addinin dan da ba aikin ka muke yi ba. Malaman maja kana iya samu a Sokoto malamai su haɗa kansu, duk wani malami wanda baya cikin su to shikenan sai su mene, sai su cire shi. Ba za su yi aiki da maganarsa ba, ba kuma zai taso da wata matsala a yi ta ayyidinsa ba. A'a, yawa, sai dai in kana cikinsu. Kana iya samu a ina? Kana iya samu a Kaduna, kana iya samu a Zaria, malaman maja za su haɗa kansu. Yawa, su haɗa kansu. Idan sun haɗa kansu sai su mene? Sai su zo su sai su ware kansu, sai su haɗa kansu, sai in baka cikinsu sai su cire ka. Kana iya samu a Bauchi. Yawa, Bauchi gidan hasada. Eh, Kano gidan munafurci, inji Sheikh Alkasim Hotoro, Allah ya shiryar da su. Bauchi gidan hasada, mutanen Bauchi Allah ya shiryar da ku. Yawa, kana iya samu a Bauchi saboda zunzurutun bakar hasada ba zai iya fitowa ya ce wani Allah ya masa baiwa da ilimi ba kuma al'umma suna karuwa ba. Saboda me? Baka da'iran cikin su. Munafurci, hasada, eh, hasada, cin kafa, munafurci a Kano, hasada a Bauchi. Eh, hasada a Bauchi. Yawa, to wayannan malaman majan su ne suna nan. In ka gansu duk abin da ka zo da shi na tauhidi, wallahi tallahi sai sun yake ka. Yawa, to babu irin kalubalen da ake samu irin mene, irin Bauchi da Kano. A Bauchi akwai bakar hasada, ga hasada, ga munafurci, ga cin kafa. Sai Bauchi bakar munafurci har da nasararwa. Sai mene? Sai wane? Sai Kano akan harkan karantarwa. Yawa, haka ne abin yake. Yawa, dole mu gaya muku gaskiya, in da ku gyara ku gyara kawai. Malaman Bauchi su ji tsoron Allah, ku cire hasada da bakin munafurci a cikin ku. Malaman Kano su ji tsoron Allah, su cire bakar munafurci a cikin zuciyarsu.
Yawa, in ba haka ba wallahi tallahi maja za ta yi ajalin karantarwanku gaba ɗaya, sai ta watsar da ku. Yawa, kuma da ku ga yadda ƙarshen ku zai kasance. Wallahi sunna ce ta Allah, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Haka abin yake, ko ka gyara Allah ya kawo maka mene mafita, ko ka ki gyarawa wallahi tallahi zaka yi tallan kanka duniya kowa ya san ka. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Yace to saboda haka kaga abin da malam mai ahlari, kaga shi ba dan maja ba ne. Me ya fara da shi? Tashihu imanihi, gyara imanin mutane ake, tauhidi ake sa musu, aqida ake sa musu. Allah ka shiryar da mu. Sai ya ce wa am, sai ya ce ke cewa wa ala ghairihim min ad-du'at wa ayyanu bil aqidati sahiha. Su Ahlus sunna ba 'yan maja ba, suna ba da muhimmanci ga gyaran aƙidan mutane na ƙwarai, saboda wallahi idan aƙidar ka bata yi kyau ba ka mutu, wallahi ka mutu kana dunguri, ka mutu kana kallon in yasi Allah ne, Allah ya karɓi sallanka? Ha, ka mutu kana kallon Shehu Tijjani Allah ne, Allah zai karɓi sallanka? A'a. Ka mutu kana sallah a masallaci akwai kabari a cikinsa, ka mutu kana ganin wayannan saukar da ruwa da sauransu duka hannun Shehu yake, wallahi tallahi ka mutu kafiri, Allah ba zai karɓi ibadanka ba. To Allah ya shiri malaman maja. Yace wa an yuwaddihu lin-nasi hatta yakhruja mudda'i al-islam min aqidati al-kufr ila aqidati sahiha. Su aikin malaman sunna ba 'yan maja ba, abin da suke shine za su yi ta kira ne su saƙaimi sai sun ciro ku daga mummunar aqida sun mai da ku aqida ta ƙwarai. Su abin da suke bashi muhimmanci kenan, saboda idan aqidar ku ta yi kyau, ka samu son Allah a cikin zuciyarka, ka samu aƙiƙanin sanin manzon Allah, ka gane ba a neman taimakon manzon Allah an shiga musiba, ka gane manzon Allah ba abokin Allah ba ne, ka gane cewa ba a cewa manzon Allah in aka yi aiki a ce Allah ya ba da, manzon Allah ya ba da lada, ka gane ba a roƙon manzon Allah, abun nufi ba a cewa manzon Allah ya ba da lada, ka gane ba a rantsuwa da manzon Allah. In ka gane wannan, to wallahi tallahi ka samu aƙida mai kyau. Dan shine karantarwar annabi na farko, shekara 13 abin da yake yi kenan. Ka ji wannan? Sai ya ce saboda haka fa innahu qad yadda'i al-islam wa qad yatakallam bihi wa yusalli ma'a an-nas wa huwa ma'a dhalika ya'budu al-amwat wa yastaghis bil badawi wat Tijani wa bil Husayn wa Abdul Qadir wa fulan wa fulan. Kana iya samun mutum yana zuwa yana sallah, amma tattare da haka yana bautan badawi, yana bautan Tijjani, yana bautan wani Abdul Qadiri, yana bautan Shehu wani. To daga nan kuma zai mutu kafiri. Me aka yi kenan? Ya zama shiririta. Yace saboda haka su malaman maja su sukan ba da ƙarfi ne akan wai a haɗa kai, ku zo mu haɗa kai, mu haɗa kai. Shi yasa nake tausaya ma mutum naje na maganan wai malamai, ya ga hoton Shehu dan anti da mani malamin izala suna zaune, sai ya ce wai malaman mu sun samu haɗin kai. An samu munafurci ne. Me ya haɗa ka da malamin bid'a? Me ya haɗa ka da malamin bid'a? Me ya haɗa ka da malamin bid'a? Shine munafurci ne. Ka ce munafurci ne ya fara haɗuwa shine yawa. Saboda haka sai ya ce su wa'annan ansaru sunna din akmalu lid-da'wati wa aqwa fi hadha al-amr, su ne suka fi cika wajen kira zuwa ga da'awan sunna, kuma su suka fi zama daidai, su ɗaura ka akan aƙida, su koyar da kai tauhidi, su ne daidai. Sai ya ce wa amma al-ikhwanul muslimin, amma ikhwanul muslimun yamdahuna ala nashatihim fi da'wati al-islamiyya al-amma. Su suna tafiya ne akan wai suna ƙarfafa kawai a dawo musulmai su zo su haɗa kansu a waje ɗaya. Ba za mu haɗa ba, yawa, ba za mu haɗa ba. Muna kiran addinin musulunci, addinin musulunci ya haɗa kanwa, ya haɗa kan mutane ne, ba ya haɗa bakinsu ba. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Ya ce wa ana rabbukum Tijjani, wa ana rabbukum Inyasi, Abdul Qadiri. To wa ana rabbukum fa'budu na abin da zai hada mu shine sunna. Saboda haka malaman maja ku ji tsoron Allah. A zo ana magana akan tauhidi, ana magana akan aqida, dan munafurci da mummunar hasada sai kaga malami ya zara kansa munafiki, sai ya cire kansa, sai ya koma jiki gefe, sai kana magana to ni aqida ta, ni a kashin kaina, ni abin da nake zama a kansa shine abin yayi daidai, amma usulubin da isar da abin bai fito a yadda ya kamata ba. Malama haka suke yi ba?
Maja, shegiya maja.
In dai ba alliance din suka ke ba, duk abin da ka
Duk abin da ka yi, duk abin da ka yi, wallahi tallahi ba zai burge su ba. Ko menene? Yawa, mummunar munafurci, bakar mene? Bakar hasada. Yawa, Allah madaukakin sarki ya shirye malaman Bauchi da Kano. Allah ya shirye su. Bakar munafurci, bakar hasada wacce za ta cinye su. Yawa, to wallahi tallahi ta Allah ba ta ku ba. Kuna kallo, kuna kallo, alhasadu adilatun. Ita hasada adila ce. Ta akulu alhasidi qabla almahsudi ilai. Sai ta ci mahassadi kafin ta kai mami wanda ake wa hasada. Da kuna da hankali da tunani, iya abin da aka yi ta yi wa Sheikh Albani Zaria lokacin yana rayu, ba abin da ba a masa ba sharri iri da kala, amma sai da Allah madaukakin sarki fi da da'awarsa, kuma muka ga farkon shi, muka ga tsakiyarsa, muna masa fatan alkhairi a ƙarshen sa. Yawa, duk cikin ku mai hankali a cikin ku yana fatan da zai samu mutuwa irin tashi, yana fata. Haka ne? Kuma da'awar bata mutu ba. Har yanzu idan wata matsala ta faru ana cire kita'an, wallahi zaka ji kamar na rayu. Ka ji wani ikon Allah kenan. Kai shi da'awar Albani ma Allah madaukakin sarki bai bayyana shi sosai mutane suka abin da ba sai bayan ransa, da shi da Sheikh Jafar. Wallahi kafin mutane suka san ma waye Albanin tukunna. To haka ne. Saboda haka bakar hasadar ku, bakar hasadar ku, wallahi tallahi ba abin da za ta hana. Na Bauchi nake magana, na Bauchi. Bakar hasadar ku malaman maja na Bauchi ba abin da za ta iya hanawa a Bauchi. Mummunar munafurcin ku malaman Kano ba abin da zai hana. Yawa, ba abin da zai hana. Ina magana ne akan wasu malamai da suka zama munafukai, ba duka ba, ba duka ba. Duk wanda ya san yana ciki ai dai ji da shi yake yi. An ba ka yi ina ruwanka? Ba ka yi, ba ka yi ba ruwanka. Ba ka cikin munafukai da aka ba ruwanka da munafurci lokacin da ake magana akai. Yawa, ba ka cikin mahasada a Bauchi, ba ka ciki lokacin da muke magana akai. Yawa, amma dai ku sani wallahi munafunci dodo ne yakan ci me shi. Wannan shine. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka Sheikh Ali bin Baz ya ce lakin yu'khazu alaihim fima balagani wa fima a'lamu yu'khazu alaihim adamul inaya bit tafsil. Yace abin da yake kawo mun labari shine su malaman maja ba su damu da karantar da aqida ba kwata kwata. Kwata kwata. In kaga ya saka littafi a masallaci na akhlaq ne, rijal wa nisa hawla rasul, sai ya kawo, sai zai sa muku akhlaqul ummahat, sai zai kawo muku al mu'amala az-zawjiyya, mu'amalan mata, sai zai kawo sai ya sa muku. Yawa, me dalili? Shi ba ya son rigima da mutane. Wallahi zai iya zama ya shekara 10 na karantar da ku, wallahi bai saka littafin tauhidi ba ko ɗaya, ko ɗaya wallahi bai sa ba. Kai magana sai ya ce mene? A'a, mutane a fara koya musu ɗabi'u mai kyau, a cikin yan bidiyan akwai yayinmu, akwai classmate ɗinmu da sauransu. Yawa, Allah ya sawake, Allah ka shiryar da mu. Yace fal wajibu alaihim, ya ce kaga irin wannan malaman, fal wajibu alaihim, abin da yafi wajibi a gare su, an yugayyiru min siratihim, su canja tsarin su da tafiyar su, wa an yajtahidu fi idahil aqida, su iya ƙoƙarin su su dawo kan daidai, ku koma kuna karantarwa kan aqida, kuma ku fito da aqida fili as-sahiha wacce take ta daidai. Wa an yad'u ila tauhidillah, ya kamata ne ku yi kira zuwa ga tauhidi na Allah, wal ikhlasi lahu, da kuma tsarkake shi. Wa an yad'u ila tauhidillahi wal ikhlas, ku yi kira zuwa ga tauhidin Allah da kuma tsarkake shi. Wa yunabbihu ala da'awatil amwat, ku yi tunatar da mutane akan ba a neman taimakon matattu, ba a neman agaji na wani annabi idan an shiga cikin musiba. Yace wa annaha shirkun wa kufurun, hakan shirka ne, kafirci ne. To amma shi malamin maja fa zai iya shekara bai ce maka kaza shirka ba ne, bai ce maka ana bautan wani Allah ba, ba ruwansa da wannan. Ko da gwaji. Wa'azi ne kullum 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 kullum. Mu'amalatin zawjiyya, ya za a yi matarka ka riƙe mene? Ka riƙe, ka dinga yi mata ado, ka dinga kaza kaza, ita ma ta dinga maka ado. Iya rayuwa akan mata ne kawai, zama da mata kawai. Allah madaukakin sarki sanya rayuwa na musulmi. Allah ya tura ka ka zo ka zauna ka yi mu'amala da mace ne ka mutu da yaranka. Shi ne abin da Allah ya turo ka nan ka zo ka yi. Malaman maja, ku ji tsoron Allah, wallahi tallahi. In za ku kada littafin ku, ku koya mutane addini, ku koma ku koya mutane addini. Yawa, Allah ya shiryar da su, ya shiryar da mu gaba ɗaya. Yace bayan haka, Wa an yuwaddihu aidan at-turq as-sufiyya al-khabisa, ya ce su fito su yi bayani akan hanyoyin ɗariƙa sufaye wacce take mummuna, shine abin da ya kamata. Al-munkara, wacce take munkari, wacce take mene, abin kyama. Kaji dalilin da yasa muke koyarwa? Ba za mu yi magana ɗaya, biyu, uku ba, sai mun yi magana kan wa? Akan ɗariƙa, sai mun yi magana akan sufayi. Eh, haka Sheikh Ali bin Baz ya faɗa, ya ce fi biladihim allati fi biladihim, wanda suke cikin garuruwansu. Yawa, to kaga mu muke yin magana akan su, ko kuma ku kuke mene? Ko kuke cewa mu ɗin yan taratsi ne. Kai ma ɗan taratsi ne. Yawa, kai ma ɗan taratsi ne. Yawa, kace ma wani ɗan hayaniya, kai ma ɗan hayaniya ne. Yawa, kuma ka san baka isa ba, tunda kai ma ba mala'iku ne suka sauko suka karantar da kai daga sama ba. Wallahi duk malantanka ƙarya kake yi, ka kalla ka ce wallahi tallahi abin da muke karanta ba karatu ba ne, ƙarya kake, kai ma ka sani. Duk malantanka, ba professor ba ko emeritus ne kai, ka san abin da muke karantawa dai a littafi yake. Kai ma kuma baka isa ka ce littafin nan a'a da ruwan zinari aka saukar maka da shi daga sama ba. Abin da kake karanta shi muke karantawa. Yawa, wannan kawai shine. Kuma ba mala'iku ne suka sauko daga sama suka koyar da kai ba. Yadda ka je kai karatun digiri haka muka yi, yadda ka je kai masters haka muka yi, yadda kake jin kana da dakta haka muke yi yanzu. Shine ko to sai me a ciki? Yawa, ba kuma mala'iku ne suka koyar da kai ba. Tunda ba mala'iku ne suka koyar da kai ba, falillahi alhamdu wal man li kulli mu'allifin ta'alifuhu. Kowa da yadda da malaman da suka koyar da shi, kuma da irin tsarinsa da yadda Allah ya masa. Babu yadda za a yi sunan mu ba ɗaya da kai ba, tsayi na ba ɗaya da kai ba, garin da na rayu ba ɗaya da kai ba, abincin da na ci na rayu da shi ba iri ɗaya da naka ba. Ka zo ka ce wai irin abin da kake faɗa irin sa zan koma, wannan ƙaryar ka ta sha ƙarya. Yawa, ƙaryan ka ta sha ƙarya. Wannan ka je ka koyar yadda kake ganin ya maka. Yawa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tuhuman ɗaya daga cikin sahabbansa akan mene, akan usulubin su ba. Wallahi bai taɓa tuhuman wani akan cewa yana da zafi ba. Ka ɗauka ka gani, a cikin sabon manzon Allah sun kasu ne gida nawa? Gida biyu. Ashiddau alal kufari ruhama'u. Ɗauki Abubakar. Abubakar radiyallahu anhu mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai haƙuri, ga yafiya, kuma abin hannunsa bai rufe masa idanu ba. Umar fa, duk maganganun da ake yi, ya Rasulullah da'ani adrib unuka hadha, ya manzon Allah tsaya bari in sare masa wuya. Waye ne? Umar radiyallahu anhu. Amma manzon Allah ya taba ce masa, kai Umar, me yasa in ana magana kake cewa zaka sare wuyan wani a nan? Ya taba faɗa? In akwai heka kawo ai professor, kawo wajen professor. Ai na manzon Allah ya taba gaya masa, ya ce masa kai zafin ka yawa, ka daina kaza? Professor, dakta, saboda mala'iku ne suka sako daga sama suka koyar da kai. A ina manzo Allah ka taba faɗa masa haka? Ya taba masa gargaɗi? Sai dai ce masa a'a, bashi li Allah ya kula nas anna Muhammadan yaqtul ashaba. Bashi kada manzon Allah mutane su ce mene, yana kashe mutanensa. Ka ji wannan? Umar radiyallahu ta'ala anhu yana da zafi matuƙa sosai, yana da zafin rai. Amma manzo Allah bai taba ce masa kai Umar kana da zafi, kana da kaza kaza, kana da kaza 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 ba. A'a. A daidai lokacin da Usman mutum ne mai saukin hali, kana shugaban ƙasa a tsallako palace ɗinka da sojoji da 'yan sanda da kowa, umarni za ka yi. Amma ka bari mutanen banza a sahabul gauga'i wal arajif, 'yan shi'a, kakanin 'yan shi'a suka zo suka kashe Usman har cikin fadarsa. Ya ƙi yadda ya bari su matasan sabai fa sun zo, kuma sojoji fa kasan suke. Baba babu sojojin da za su kare shi ba ne, ya ce shi bai yadda ba ne a kashe rai ɗaya sanadinsa ba, wanda shi ya mutu. Ya hana, kuma aka zo aka kashe shi. Jinin sa ya tsattu akan sibghatallah, fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Kai sibghatallah, akwai sanyin da ya wuce wannan? Kai zaka yadda yanzu? Ni dai a yadda nake, ni ma a matsayina na rantse da Allah ba zan tsaya ka zo ka kashe ni ba haka kawai. Wallahi tallahi baka isa ba. Ina raye dai, wala sai dai ka samu ina mace, to wannan kuma na daban. Yawa, ka karasa. Amma ido na biyu ina tsaye, a ko da haƙuri sai na cire ma makogoranka. Wannan shine. Amma ba zan bari haka kawai ina zaune ina tsaye haka kawai suddan zikau ka zo ka kashe ni ba. A ba zai yiwu ba. Yawa, sai na yi iya abin da zan iya yi. Daga nan kuma sai in dogara ga Allah.
Wannan shine. To amma kaga Usman haka ya apologize, ya ce shi bai da aka kashe rai ɗaya sanadin sa ba. Haka aka zo aka kashe shi. Suka zauna a ina? A Madina. Bayan sun yi kisan kuma suka zo suka ce wai sun yi mubayawa Sayyidina Ali ya hau kan mulki. Yawa. Sanadin da fada ya barke tsakanin wani Muawiya da Sayyidina Ali. Muawiya ya ce a fara kama su kafin ka hau shugaban kasa. Ya ce mutanen da suke da ƙarfin da za su zo su kashe shugaban kasa, baka karɓi mulki baka ce za ka yake su fa wani babban al'amari ne. Ya ce in hau shugabancin kasan kafin tukunna sai in yake su. Suka samu saɓani tsakaninsu, fada ta sake barkewa. Kaji kenan. Muhallin shahid shine Usman yana da saukin hali. Haka ne? Manzo Allah bai ce masa kai me yasa saukin halin ka yayi yawa ba. Aliyu radiyallahu anhu yana da saukin da zaka yi masa rashin hankali ya ƙyale ka? A to kuma kun sani ai. To amma dan Allah a ina manzon Allah ya taba cewa Aliyu zafin ranka yayi yawa, kai kana kaza kaza kaza, ina ya taba gaya masa? Saboda haka ku malaman maja, ku je ku riƙe sanyinku, ku riƙe lallabinku. Mu ba za mu lallabi mutum da muna masa wa'azi ba. Yadda udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan ta sauka, haka Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin
Sukan ce ƙaunar layyina.
faqula lahu qawlan layyinan. Ai mun jima da warware wannan shubuhar ai. Cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce masa faqula lahu qawlan layyinan, ka gaya masa magana mai taushi. Duka matsalan akan Annabi Isa. Annabi Musa lokacin da aka tura shi wajen Fir'auna, Fir'auna sarki ne, ya raine shi a cikin gidansa, yana da ƙarfin mulki. Sai Allah ya ce masa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ka gaya masa magana mai taushi, mai bi halaye ya hankalta kuma ya tsoraci ubangijinsa. Ka ji wannan? To kai musulmi ne, Fir'auna arne ne. Ka ji ɗaya? Haka ne malam? Fir'auna sarki ne mai ƙarfin mulki da sojoji. Kai kana da ƙarfin mulki da sojoji ne? Ka ɗaura kanka a matsayin Fir'auna? Idan ka ɗaura kanka a matsayin Fir'auna, za mu maka faqula lahu qawlan layyinan, ba wani abu ba ne. Idan ka yadda kai ba matsayin Fir'auna kake ba, to za mu maka abin da Annabi Musa yi ma mene? Wa Annabi Haruna. Annabi Haruna annabin Allah ne, kuma ɗan uwansa ne. Yace mene? Haruna akhi ushdud bihi wa ashrikhu fi kai nusabbihaka. Lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah ya dawo, ya samu Annabi Haruna mutanen nan sun koma bautan ɗan maraki. Me ya masa? Ya buna umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'asi inni khashitu an taqula farraqtu bayna bani Isra'il wa lam tarquba qawli. Annabi Musa nan dai shine aka ce masa faqula lahu qawlan layyinan a wajen wa? Fir'auna. Fir'auna mai ce shi Allah ne, kafircinsa ya kai hanna ce shi Allah ne. Kai yanzu kafircinka ya kai kana ce kai Allah ne? Idan ka kai, in kafircinka ya kai kana ce kai Allah ne, wallahi zan maka faqula lahu qawlan layyinan, ba na abu ba ne. Amma da ya zo wajen wa? Dan uwansa Annabi Haruna, annabin Allah dan uwansa, da ya samu an saba wa Allah, an yi shirka, lallabinsa yayi? Lallabinsa yayi? Kaulan layyinan ya gaya masa ko riƙe gashinsa yayi? ‘Yan maja, malaman maja, Annabi Musa bai san usulubi ba ne shi? Me yasa ya riƙe kan annabi ya ja shi, ya ce me yasa baka hana su ba? Idh ra'aytahum dallu ala tattabi'anni afa asaita amri? Qala ya ibna umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. Ya riƙe shi yana jansa saboda an saba wa Allah. Shi fa annabi ne, shi ma annabi ne, amma ya ja kan dan uwansa ya hada ya ja saboda bacin rai ma mene wa alqal alwa wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Ya wurgar da mene da allunan ma da aka kawo na wahayi din, ya kamo kan dan uwansa na jansa saboda ya bari an yi shirka, ya bari an yi bid'a, ya bari an yi sabon Allah. To shi yasa da aka ji zuciyar mu na tashi idan muka ji an taba Allah, sai ka ji muna zafi saboda mene? Wallahi Annabi Musa ne muka koya. Malamin maja, malamin maja da musulmai muke magana, yan bid'a. Malaman maja, ku ji tsoron Allah. Yawa, ku daina wa'azi don ku gamsar da mutane.
Wannan shine. Muna magana ne akan wa? Akan musulmai da suka bata a cikin musulunci. Ba za mu musu kula lahu qawlan layyinan din ba, ba za a yi ba. Za mu musu ne wa akaza bi ra'si akhihi yajruhu ilaihi. Amma waɗanda suke wajen musulunci su muka tashi sai mu musu mene? Fa qula lahu qawlan layyinan, saboda suna wajen musulunci, dan Fir'auna ba cikin musuluncin yake ba. Ka ji wannan? Wannan kenan. Akan kadiyan Annabi Musa da Annabi Harun, akan kadiyan Annabi Musa da Fir'auna, da Annabi Musa ya je ha Annabi Fir'auna da ya gaya masa maganan banza ya bashi. An ce fa qula lahu qawlan layyinan, da ya ce masa inni la'azunnuka ya Musa mashura, me ya ce masa? Inni la'azunnuka ya Fir'auna masbura. Shi magana mai daɗi ne ko? Eh malam, a magana mai daɗi ne? Okay. Da ya zo ya sake gaya masa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirina. Sai Annabi Musa ce qala fa'altuha idan wa ana min ad-dhalin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukma wa ja'alani min al-mursalin. Sai ya gaya masa magana shi ma wa tilka ni'matan tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. A fadan ka zuwa ce maka ka bautar da wasu, shi magana mai daɗi ne? Kai saka je ka je gaban sarkin Kano, ka je ka gaya masa haka, ka ji ka ce ya bautar da mutanen garin Kano, zaka sha? Zaka sha? A zaka sha? Ka je wajen gwamnan garinku, gwamnan Bauchi ko gwamnan Kano, ka ce masa ka bautar da mutanen Bauchi, ka bautar da mutanen garin Kano, da ka fita lafiya? Okay, shi magana mai daɗi ne wannan? Malaman maja, malaman maja, yan son gamsar da mutane. To insha Allah ta'ala ƙarshen ku ya zo in Allah ya yarda. Wallahi tallahi yanzu muka fara buɗe ku, saboda mun fahimci kuma kuna ɗaya daga cikin matsalolin Ahlus sunna. Wallahi tallahi a Najeriya kuna ɗaya daga cikin matsalolinmu. Muna gaba kuna dawo da mu baya, sai mun yi gaba ku dawo da mu baya, sai an zo an yi wa'azi, an bayyana aƙida, an fayyace tauhidi, sai wani munafiki ya fito da sunan malanta ta gefe. Yawa, ni a matsayina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai aiki ba malam sosai ba.
Malam, Allah ka shiryar da mu.
Akwai aiki wallahi.
Saboda haka malaman maja Allah shirye ku. Bauchi da Kano, yawa, nan ne matsalar take, nan aka fi munafurci, nan aka fi hasada. Bauchi Kano, nan aka fi munafurci, nan aka fi hasada. Yawa, saboda haka mutanen Kano ku yi haƙuri. Ba wai fa ina magana ne a matsayin tribalism ina zagin Kano ba, a'a, ko da wasa ba haka ba ne. Ba ina magana ne dan ina zagin Bauchi ba, ni dan Bauchi ne. A'a, gaskiyar maganan kenan. Ba ina magana akan malaman Kano malaman Allah ba, waɗanda suke jin tsoron Allah ba. Ina magana ne akan matsaloli waɗanda suka zamo matsaloli wa tafiyar sunna, wanda suka zamo matsaloli wa tafiyar mene Ahlus sunna, suka zamo matsaloli wa karantarwar musulunci, suka zamo matsaloli wa da'awar sunna. Yawa, ina ga shubuhan faqula lahu qawlan layyinan takawu. Yawa, ina ga ko kai yanzu ka da ka iya tara malami ka buga shi, ko shi kai da ka iya gara shi, sai ya kawo wani ayan na daban muji. Yawa, ya kawo. Yawa, kuma duk akan Annabi Musa fa kaga ikon Allah. Shi fa Annabi Musa wallahi tallahi sai dai baka da fiqihu, baka isa ma ka ce magana akan cewa an saba wa Allah yana bi mutum a hankali ba. Annabi Musa yawa an ce masa faqula lahu qawlan layyinan akan Fir'auna, amma kuma an yi zalunci yayi kisa. Fa wakazahu Musa faqada alai. Ba zalunci aka yi a gaban sai mari ba, yayi kisa. Fa wakazahu Musa faqada alai. Qala hadha min amri shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Sanadin hijiransa kenan, fa kharaja minha khaifan yatarqab. Ba haka ba ne malam? An yi zalunci yayi kisa, an yi shirka kuma ya bi mutum a hankali. To sai yaya? Kai ma azzalumi ne, shi yasa ba ma binka a hankali. Kai ma dan bid'a ne, babu zaluncin da ya wuce irin ka raina abin da manzo Allah ya zo da shi ka kawo naka. Shi yasa ba ma binka a hankali. Da haka ba za mu tattausa maka ba. Dan bid'a ba za mu tattausa maka ba. Akwai waɗanda muke tattausa musu, amma akwai waɗanda in muka zo mukan musu ne mene? Bi quwwa. Fa khuzha bi quwwa. Yawa, fa khuzha bi quwwa. Jahidil kuffara wal munafiqina waglus alaihim. Akwai yan waglus alaihim, akwai wanda kuma muka zo muna bin su a hankali. Yawa, kowane makami da matsayinsa, li kulli maqamin maqal wa li kulli maqalin maqam. Haka abin yake. Za a kan mun zo babin tausasawa da mu tausasa maka. Kaji sharrin malaman maja kenan. Allah ya shiryar da mu.
Allah ka raba mu da sharrin malaman maja. Ka san su malaman maja rashin tsoron Allah su ya kai matakin da su fa malaman sunna ne, amma su da kansu za su iya yin ƙara a daure ka. Wallahi idan suka rasa ka zame musu karfen kafa, suna iya haɗa kai su sa daure ka. Kuma malaman sunna ne. Kai in ta kai gaba suna iya haɗa kai ma su yi sanadin da za a kashe ka. Kuma wai suna idiyayin sunna. Wallahi malam shine ya faru. Amma satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila wa yatika bil akhbari ma lam tuzawwidi. Yawa, ai wani dan siyasa ya gaya musu a kasan nan, ce kul ya ce in ba ku yi hankali ba yan siyasa za su lalata ku, sai kun yi lalace wanda ya fi ƙarfin nasu. Wallahi gaskiya ya gaya musu. Yawa, matuƙar malami ba zai tsaya akan aikinsa bai tsaya yi abin da ya kamata ba. Yawa, to sauran shubuha ɗaya za mu warware wanda Sheikh Ali bin Baz ya kawo nan. Yace kaga su malaman maja daga cikin sharrin su, su sukan ce, sukan faɗi wata magana, sukan ce wato ainihin ai yanzu saboda irin wannan wa'azuzzukan naku ba mutane ba sa shiga cikin sunna, ba a gane gaskiya. Wallahi ƙarya kake yi, ka ji tsoron Allah. Na rantse da Allah babu rana wallahi da badan samu waya ko ta kira haka ko ta wato ainihin WhatsApp ba, voice ba, wallahi wani ya mun ya ce mun malam Allah ya saka muku da alkhairi, wallahi sanadin karantarwan ku ko sanadin karantarwan irin Dr. Idris ko sanadin karantarwan Albani da ake sawa ko ɗaliban Albani, wallahi mun fahimci addini. Wallahi babu rana. Wai kai malamin maja, mutum nawa ne suka fahimci addini sanadin ka? Kuma waye ya gaya maka malamin maja idan kana kira dolan dole sai Allah ya gwada maka mutum ya fahimta? Wa in ma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum. Allah ya ce wa in ma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum, ko dai mu nuna maka abin da muka maka alkawari a kansa, kiran da kake Allah ya sa mutane su karɓa, aw natawaffayannaka, ko kuma Allah madaukakin sarki ya ce ko mu sa sai a kashe kama, sai bayan an kashe ka tukunna mene da'awar sai ta ƙarfafa. Ashabul ukhdud, yaron nan da aka ba da labarin sa na ashabul ukhdud, a yaron nan da aka ba da labarin sa na wato ainihin mene mutanen da yaron da ya zo ashabul wanda yake wato ainihin abokin arrahib, su ne mutanen ashabul ukhdud. Lallai yaron nan da yake zuwa ya zo wajen boka, ya je wajen malami, ƙarshe da boka da wannan sarkin yayi yunkurin ya kashe shi, abu ya gagara. Yaron ba kuna bakin wake ba, ba da rayuwarsa yayi, ya ce masa ba za ka iya kashe ni ba sai ka ce bismillahi rabbul gulam, ka tara mutanen gari gaba ɗaya. Ya tara su, ya ce bismillahi rabbil gulam, da sunan ubangijin wannan yaro da na kasa kashe shi, amma yanzu na kira sunan ubangijinsa, sai ya harba kifiya ta samu yaro take mutu. Sai da yaron ya mutu mutane suka shiga addinin, aka kunna wuta kuma suka ta shiga. Kai malamin maja, Allah bai kallafa maka dolan dole sai mutane sun bi ka kana raye ka gani ba. Malamin maja, ba hakkinka ba ne dan ka zo ka yi wa'azi, dan ka yi karatu akan ɗariƙa, dole ka ce mutanen cikin ɗariƙa sai sun bar ɗariƙa sun da. Wannan ba aikinka ba ne, amma aikinka ne dole ka faɗa. Yawa, qul lastu alaikum biwakil likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun ko yawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana faɗa wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ba mai kiyaye aikin ku ba ne. Wa ma ana alaikum bi wakil, ni Allah bai wakilta ni dole dole sai na hajabara ku kuma ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Da haka malamin maja karantar da addini ake yi, ba a kallafa maka dolan dole kayi wa'azi akan dariƙa sai ka samu dan dariƙa ya bar dariƙa ya dawo ba. Ba aikin ka ba ne wannan. Kayi wa'azi akan shi'a sai ka samu ƴan shi'a sun bar shi'a sun dawo ba. Ba aikin ka ba ne wannan malamin maja. Kayi wa'azi akan Kala Kato da awan Qur'ani zalla, ba sai an samu a lokacin wani mai da'awan Qur'ani ya bar mene, ya bar da'awan Qur'ani ya koma sunna ba. A'a, manufar shine mene, in aka samu haka muke fata kuma haka muke mene, haka muke so. Amma sai ya zamana suna nan ana ta bayyana abubuwansu wa al'umma su gane yadda suke, to wannan abin Allah zai fatahi ta iya yiwa akan yan baya masu tasowa. Yiwuwar hala Allah ba zai gwada maka wannan ba. Yawa, to wannan shubuhan za mu warware. Ka san yana cikin formulan su, Yanzu irin wayannan wa'azuzzukan da kuke yi, mutane ba sa karɓa. To mutanen su yi hukunci. Da gaske mutane ba sa karɓa? Wallahi ƙarya kake, malamin maja. Malamin maja, ƙarya kake yi. Wallahi mutane suna shiriya. Wallahi mutane suna ganewa, malamin maja. Yawa, kai ne dai baka, kai ne dai son zuciyanka da son ɗinka babban riga da manyan motoci da tara mata da samun gidaje da gina makaranta yake gabanka. Ita ce kawai matsalarka. Da yin gidauniya, yawa, da yin launching. Za mu yi launching na gina masallaci, za mu yi launching na gina university da sauransu. Yawa, iya tunaninka a nan yake. Malamin maja kenan. Malaman maja, Allah shirye ku. Saboda haka ga warwaran shubuhanku. Saboda haka suke sai malam yake cewa ba a dubi zuwa ga manya-manya da suke tafiya akan wata aƙida. Yace fa innal ibrata bil haqqi la bin nas. Ana dubi ne da gaskiya ba da mutane ba. Abinda muke faɗa gaskiya ne, to ka daina dubin mutane. Yace al ibratu bil haqq, ana dubi ne da gaskiya. Dubi da gaskiya ake yi. Alladhi jaa bihi al Mustafa sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya zo da shi, wa daraja alaihi sahabatahu al maradiyun, kuma ya daura sahabbansa akai yaddaddu. Wa in kanu du'afa, ko da kuwa su din suna da rauni, wa in kanu fuqara, ko da ba su da kuɗi. Wala ibrata biman khalafa al-haq, ba a dubi ga wanda ya saba wa gaskiya. Saboda haka ku daina kallon a wannan babban malami ne, professor ne, ya saba wa gaskiya, sai ku ce a'a, ya za shi professor ya kasance. Wasu ma professor sun ba na musulunci ba ne nasu. Yawa, sun shiga rigan addini saboda suna karantar da musulunci, sai suka je suka nemo takarda PhD su akan mathematics, masters ɗinsu akan mene, akan education, professorship ɗinsu sun karɓa akan mene, information technology ko science technology. Sai mutum ya zo ya fake da wannan professor, sai ya shiga cikin rigan addini saboda na tafsiri, yana koyar da littattafai, kuma kun san shi malamin addini. Sai ku ɗauki matsayin professor nan sai ku bashi na addini, a halin ba karatun addini ba. Malaman da suka je suka yi karatun addini suke da digiri akan aƙida sun fi shi ilimi, amma ba za ku kalla ba. Sai ku dinga kallon takaddan bokon nan akan matsayin mene, a matsayin addini. Sai ku ɗauke shi ku kai shi inda Allah bai kai shi ba. Sai ya zo yana hura hanci shi professor ne. In kuka yi magana akan aƙida sai ya ce kaman wasu, sai kaga wasu suna wani magana, shi addini faɗi ne da shi. It means mene? Shi yanzu professor ne. Ba yi da fatakarda ko da high Islamic. Wallahi a cikin malama akwai wanda ko takardar high Islamic na addini bai da shi. Yana buga ƙirjin shi professor ne a boko. Tun daga firamaransa har zuwa professorship ɗinsa karatun boko ne. Babu takardan addini ko ɗaya, amma zai jawo a raina dakta akan usulul fiqh, zai sa a raina dakta akan aqida, zai sa a raina dakta akan hadisi, kuma zai sa a kalle ku a matsayin yan zafin kai. Kuna iya fatawa sai ce zafin kai ne. Shi fa malamin boko ne, lecturer ma a boko aka san shi, bai taba yin lecturer na karatun addini ba, ko na rana ɗaya bai taba yi ba. Yawa, to amma ya ci rigan wannan takaddan, saboda haka ya shiga cikin mene? Ya shiga cikin addini. Saboda haka sai ibi malaman ku na addini sai mai da su yan zafin kai dukansu, shi kadai ne waye? Professor malami. Yawa, wannan shine abin da ake fama da shi. Ko ka samu malamin a Najeriya yake Islamic studies ya karanta, duka karatun da turanci yayi, har ya karɓi professorship ɗinsa da turanci yake karatun. Malaman da suka je suka yi karatun hadisi, suka yi ulumul Qur'an, sai ya zo yana cewa yan zafin kai ne. Eh, yan zafin kai ne. Kun tafi kun je kun yi karatun aqida, kun yi hadisi, kun yi ulumul Qur'an, duka ku yan zafin kai ne. Shi kadai ne professor, shi malami ne, ya shiga cikin Islamic studies ya kuma professor. To yanzu duk abin da kuka zo da shi ko yan zafin kai ne. Wannan shi ne abin da yake faruwa a Najeriya. Na rantse da Allah, duk ranar da 'yan Najeriya kansu ya waye suka fahimci ina aka dosa, wallahi tallahi malaman maja da ku shiga uku, da kafan ku da ku gudu, da kafan ku da ku gudu. Yawa, to amma haske ya zo insha Allah ta'ala. Yawa, dan dagon kafan da aka muku a baya mu ba za mu iya shi ba. A ba za mu iya ba mala, a ba za mu iya ba wallahi tallahi. Sai mun fito da kai fitowar rana, fitowar rana kowa sai ya ganka. Ku sake wa addinin musulunci mara, ku sake wa sunna mara ta yi in bisaki. Yawa, sunna ta shana lokacin ta ne, amma ba zai yi muna gaba kana takure ta a waje ɗaya ba. A baka isa ba. Sunna tana shanawa, tana layi, tana yawo malam.
Izzar sunna muna ciki haka sai ga wani malamin biɗa da malamin sunna wai kai masa ziyara, Sheikh wani, babu shakka akwai bambancin fahimta tsakanina da kai. Tir tir, wallahi tallahi kai asara wallahi malamin maja. Sunna tana yawo cikin izza, kowa yana karɓanta. Malam ta zama hantsi ne ka gidan kowa. Kawai sai ka zo kana rabuwa. Wallahi tallahi ni dai abin da nake kallo, wallahi rabuwa da malamin biɗa wallahi tallahi ci baya ne, kuma zama da datti ne. Datti wallahi ci baya ne a wajenka. Ina malamin sunna dai, ina malamin sunna ce na shekara 25 30 ina koyarwa, wala ba wani malamin biɗan da zan nemi mu'amala da shi. Ina ruwana da kai? Me alaka ta da kai? Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu. Shi yasa muke addu'a wa malaman mu irin su Sheikh Abdurrazzaq yayi fan, Allah ya saka masa da alkhairi. Yawa yace shi ko sallama malamin biɗa baya yi, sallama baya masa, sallama wallahi baya musu. Yawa shine kuma ba wani maganar compromise tsakanin shi da wani biɗa ko malamin biɗa, saboda me? An sha sunnan ne asalinta. Yawa kuma ana yin abun ne da gaske, ba neman kuɗi ne ya shigar da su cikin abun ba, aqida ce da gaske ake yin ta.
Shi malam wani sa'in yakan ɗauka baya cikin saboda ba ruwansa da maganar ta'assubanci, ƙungiyanci, ba ruwan shi.
Shine a'a haba mala, Allah ya sa mu dace kawai. Saboda haka Allah ya datar da mu. Ka ji wannan? So saboda haka malaman maja Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. Sai ya ce ba a dubi zuwa ga mene wai yawa. Ana magana akan a karantar da al'umma, kana maganan wai mutane ba sa shiga da yawa, kai da kake shigar da su? Wannan Allah a hannun Allah yake. A ramma ka kwantar da hankalinka kawai, kai dai karantar. Wannan kenan. Saboda haka sai ya ce yad'una ila alhaq, kawai abin da ya kamata shine kai kira zuwa ga gaskiya. Wa yuwaddih lahum ma hum fihi min al-khata'i, ka bayyana wa mutane abin da suke kai na kuskure, fil aqidati aqidarsu, aw fil akhlaqi ko a ɗabi'arsu, aw fil bida'i ko bid'an da suke, aw yu'ayyiduna ko suke ƙarfafa ta, duka bayyana musu. Hadha huwa alwajib, wannan shine abin da yake wajibi min ansari sunna ga masu son taimakon sunna. Kaji wannan? Amma ikhwanul muslimin fa su ba sa bayyana hakikanin tauhidi, ba ruwansu da shi. Yawa su babu ruwansu da wannan. Yawa yace saboda haka almuhim wujudul haqiqa walau kanu qalilin ba shine abin dubawa ba. Wai idan aka ce mu yan kaɗan ne amma ba mu da yawa, mu yan kaɗan ne ba mu da yawa, ga sauran ahlus sunna rubabbu nan su ne suka fi yawa, wannan ba dalili ba ne. Yawa abin da ya kamata shine mene? Ka duba almuhimmu an takuna da'awa safiya, da'awar ta zamo akan hanyar Allah take, babu compromise, babu kwana, babu zigza, naqiya, tana wato ainihin tsaftace. Wa ayyakuna ahluha mustaqimina alal haqqi, wanda suke tafiya akan ta su zamo a daidaice suke, suna tafiya akan gaskiya, sabitina alaihi, suna tabbata akai, walau kanu qalilina, ko da yan kadan ne, karka damu, karka damu kace ga su professor wani su ma suna ganin carbi halal ne, ga su professor wani, karka damu, karka damu, rabu da su. Malamai biyun nan da suke ganin dai carbin nan ba halal ba ne, su ne akan daidai. Wayancan dukkanin su rabu da su, yan maja ne, rabu da su. An ji wannan? Wannan kenan. Falqalilu ma as-sidiki, ka gane mutane yan kaɗan da gaskiya, wal ikhlasi da tsoron Allah, an fa abi kasirin min al-kasirin, su suka fi amfanarwa da fa samun fa'ida fiye da masu yawa. Ma'a da'afi, tare da rauni, wal jahli da jahilci, wa qillatul basirati da ƙarancin hangen nesa, aw qillatus sidiki ko ƙarancin gaskiya, wal ikhlasi da kuma tsarkake zuciya. Wala haula wala quwwata illa billah, babu tsimi babu dabara sai a wajen Allah. Ka ji wannan saƙon? Malaman maja, Allah ya shirye ku. Iyaka addu'an da damu muku kenan, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye malaman maja. Saboda haka duk shubuhohin da malaman maja suke kawowa, shubuha ce wacce take ta banza, wacce ba za ta amfane su ba. Ku tsaya ku karantar da addinin musulunci alal jadda kawai. Ku karantar da musulunci alal jadda, ku karantar da addini alal jadda, ku ɗaura mutane akan addini alal jadda, sai ku mutu Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanku. Ku daina tunani in ana karantar da sunna akai, a ciki akwai ƴaƴanku, a ciki akwai kannanku, a ciki akwai matanku, a ciki akwai surakananku, akwai kanin babanka. Babu wanda lissafi, mu ba ma yi, wallahi ba ma yi, wallahi ba ma yi. Yawa kuma ba za mu hanga ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yau ta yi zafi, jama'ar Kano ku yi haƙuri, ba zagin Kano muke yi ba. Ka san yanzu wani munafiki sai ya juya ya ce ai gashi ma Malam Jamilu ya zagi Kano. Ka saka suke yi yawa, wala haka suke yi malam.
To in na zagi Kano, ni dan Bauchi ne indijin ai. Ban ce Bauchi akwai hasada, akwai munafurci ba? Na zagi Bauchi kenan? A gaskiyar na fito da ita. Saboda haka jama'ar Kano ahlus sunna wanda ba su da munafunci, ba su da gaskiya, ba su da munafunci, ba su da cin kafa, ba da ku nake yi ba. Ina magana akan tsatsan munafukan ne, kuma muna da su a Bauchi, kuma su ma sun zanu yau. Yawa. Saboda haka jama'ar Kano, musulman Kano, ahlus sunna, mutanen kirki, ba da ku nake magana ba. Musulman Bauchi, ahlus sunna, matasan sunna, iyayenmu malamai na sunna wanda ba munafurci a ransu, babu kwana, babu zigza, ba da su nake yi ba. Ina yi ne akan baƙaƙen munafukan mahasada. Ƴan maja, malaman maja na Kano da su nake yi. Malaman maja na Bauchi da su nake yi. Wannan shine, in ka sa kanka a ciki ka ji da kai ake, da kai nake yi. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, da kai nake yi. In ka ji da kai nake yi, da kai nake yi. Yawa, kagan ka sa kanka a ciki mene? Kai ka sa kanka kenan. Yawa, ya tabbata kana cikin munafukan kenan. Yawa, wannan kenan. Saboda haka lokaci yayi. Lokaci fa yayi. Matasan sunna, ku tashi ku karantar da sunna. Wayannan rubabbun ba za su iya koyar da komi ba. Ku tashi, sunna Allah na daga addinin sa hannu matasa ne dama. Duk daurin mai dauri, wallahi tallahi ba za mu fasa ba. Duk munafurcin mai munafurci, wallahi tallahi ba za mu fasa ba. Yawa, insha Allahu ta'ala muna nan. Yawa, daren dakam. Yawa, duk wato ainihin duk barazana mai barazana, wallahi tallahi zai zo ya tarar da mu daram. Yawa, duk zagin mai zagi, wallahi zai gama yi shiru. Yawa, ni fa ban fa fara dan in bari ba, ya kamata ka kwantar da hankalinka. Ka san wasu suna zaton a'a yau an kama shi, a'a yau an yi kaza, bari mu kunna masa. Sun zata a'a irin kwarkwar ne shi ma, in muka kunna masa wuta shikenan sai ya koma ya zo yana faɗa da sunnan shi ma. Allah ya tsare ni daga wannan. Ban fara dan in bari ba, ban shiga neman sunna, ban shiga karantar da sunna domin in nemi kuɗi ba. Malam, kafin mu fara karantar wannan na dawo daga jami'a, lokacin da nake ganin zan fara da'awa 2016, sai da na zauna na yi tunani tukuna, na ce kai, da'awar sunna akwai hayagaga a cikinta, akwai rigima, babu yadda da in fara da'awar sunna ina gidan haya. Na yi haƙuri, na tsaya, na jajirce, na nemi kuɗi, ba Jigawa ba Bauchi, a fujajen neman kuɗi nake da noma da sauransu, sai da na yi gida na kai da tukunna. Saboda na san cewa in na fara wannan da'awan ina gidan haya, mai gidan haya ma za mu yi rigima da shi. Wallahi tallahi malam, ai gaskiya ne ai. Yawa, sai da na yi gida na nawa na kai na tukunna. Yawa, tukunna na fara. Ina ta ƙoƙari, na yi ƙoƙari in kafa shaguna. A tunani na abin da na shaka shine sai na kafa shaguna guda huɗu wanda ko an kama ni da su iya kaiwa su iya riƙe iyalai na, ran da abin suka rasa kowa su tafi, dan gida na ba a cin sadaka ni. Yawa, alal akalli in samu kasuwancin da zan tsaya da kafa na ta hanyar da koda babu wannan zan iya yin da'awata. Duk wannan tunanin wallahi sai da na baza shi a faranti tukunna. Duk mutumin da yake da wannan tunanin, ka san dai ai ba zai zo ka hada shi da wanda ya shiga domin neman kuɗi ba. Yawa, sai da na zauna na yi lissafa wannan abun tukunna, na kafa shago na farko, na kafa na biyu, na kafa na uku, na kafa na hudun tukunna. Tana ƙoƙarin saituwa bayan fa ina lecturing, ina wasu sana'o'i a gefe, tana ƙoƙarin kafuwa tukunna, sai rigimar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ta shigo kai. Ina da awana a gefe, ina dan tattabawa. Rigimar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ta fito da fiska na sosai, mutane suka sanni. Amma duk wanda ya sanni a baya ya sani, ko a baya in na tashi zan yi karatu, idan na zo maganar tauhidi, wallahi tallahi babu sauƙi a ciki. Duk wanda ya sani ya sani. Kuma in na tashi zan ma magana ba kwana, ni ba na yi magana da kwana ne. Zan gaya ma magana ne guda ɗaya, saboda na riga na san ba lallabi, wa'azi ba lallabin ka ake yi ba. Ana gaya ma abin da yake na amana ne wanda ya kamata ka ɗauka. To saboda haka ya kamata 'yan bidiya ku sake tunani. Yawa, kowa fa da manufansa da ka gani a da'awar sunna. Wani ya shiga ne ya samu rigan sawa, wani ya shiga ne ya samu motan hawa, wani ya shiga ne ya samu mene, makaranta nashi na kanshi, wani ya shiga ne ya samu gida, wani ya shiga ne ya samu sabo da 'yan siyasa, wani ya shiga ne dan malamai su san shi, wani ya shiga ne dan ya zamo shugaba a cikin ƙungiya kaza. Kowa da manufarsa. Yawa, kuma Allah shi kaɗai ya san niyan kowa, kuma shi yake yin hukunci a tsakaninmu. To na rantse da Allah, tarbiyyar da aka mana, mu mun shiga ne domin mu raya addinin. Ka ji, saboda haka wallahi inda aka kama ni so miliyan 500, in na dawo abin da nake kanta wallahi zaka same ni ina nan, in Allah ya yarda. Kuma ina roƙon Allah madaukakin sarki ya raba ni da zamiya. Jarrabawa kuma ba a kaina aka fara ba, kuma ba za a fasa a kaina ba. Amma in kana ganin kamu yana cikin abin da zai samu barazanan fasa abin da nake, wallahi ka shuka dusa.
Tsaf ka shuka dusa wallahi. Bari gaya ma gaskiya. Wallahi. Daga kungiyan yan tasha din zuwa tawagan yan ashariya, three idiot na Bauchi kenan. Eh, tawagan yan ashariya. Dukkaninku barin gaya muku. Wallahi tallahi matasan sunna sun ishe ku riga da wando wallahi. Yawa, wallahi ba wani barazana mai barazana da zai sa wallahi mu fasa abin da muke kai. Babu shi, saboda ba mu zagi, ba mu wato ainihin ba mu zo muka ba mu ce maka zo ka saurari abin da muke faɗa ba. Daga inda muke, masallacinmu, detanmu, karatunmu, iliminmu, littattafanmu, mu muka saya da kuɗin mu zo mu karanta. Kai kuma ka ce ba za a karanta ba, ai wannan ƙarya ka ta sha ƙarya wallahi. Dan bid'a wallahi ƙarya ka ta sha ƙarya wallahi. Yawa, so saboda haka wallahi ba mu fara dan mu bari ba. Mu fara dan mu bari ba. Duk barazana mai barazana wallahi tallahi ya gama shi a banza zaka gama. Yawa, zaka gama. Shi kuma kamo in ba a kama ka akan addini ba ma za a kama ka akan me? Akan barna, kamar yadda ranar nake faɗa. Ku duba ku ga Allah madaukakin sarki ai baya daga wani abu na addinin sa face sai me? Sai an samu wani sanadi. Idan sanadin ya zo kuma to sai Allah ya jarabce ku. Sai Allah ya jarabce ku. Ai wa nabalukum bi sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Yawa. To idan ya jarabce ku lan yadurrukum illa adha wa yuqatilukum yalukum al adbara summa la yunsarun. Idan Allah yana so ya daga addinin sa to dai ta sanadin haka zai fitar da wani abu. Yanzu maganan takalmin ya jawo sanadin abubuwa da yawa wanda mutane sun fahimci addini sanadin haka wasu. Yawa. To amma kuma Allah ba zai barka ba, dole sai ya jarabce ka. Dan ya gani mene? Wal yumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Yawa. Shine. Daidai lokacin da matasa ake kama su sun je sun yi fasa shagon wani, wani yayi sata, wani yayi kaza. Ai za ka gode wa Allah ka bugi ƙirji saboda an kama ka wajen kare sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wani abun mamaki ba ne wannan, kuma ba abun fada, ba abun tashin hankali ba ne. Wallahi zuciya ta wasai take. Yawa. Shine. Saboda haka masu sharri ku je ku yi sharrin ku, yan kazafi ku je ku yi kazafin ku, kar ku fasa. Amma dai ku sani, wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah bai walakanta shi ba, wallahi ba wanda ya sai walakanta shi a duniya. Duk wanda Allah bai walakanta shi ba, ba wanda ya isa ya walakanta shi a duniya. Duk malaman sunan da aka yi yunkurin walakanta su da izza suke komowa. Haka abin yake. Imamu Malik haka aka masa, Imamu Shafi'i haka aka masa, Imamu Abu Hanifa haka aka masa. Karshe izza ta zame masa. Imamu Barbahari koransa aka yi a gari, amma izza ta zame masa. Ahmad bin Hanbal kama shi kai shekara 15 yana ana hukunta shi, ana dukansa, ana cin mutuncinsa, ana cin zarafinsa. Fatan bayan sai da in ka ja hannunka a jiki sai fatan ya ɗayi saboda zunzurutun azaba. Amma ƙarshe fa haka Allah madaukakin sarki ya kauda mu'taziliyanci ya tabbatar da sunna. Shi yasa ake ce masa Imamu ahli sunnati wal jama'a. Kafa sunna, ya tsaya tsayi wanda kansa shi kadai ya tsaya, duk malamai suka gudu, sauran yan maja suka gudu. Eh, yawa, yan gudun kamo. Yawa, ai kaman wancan shekarar lokacin da muke da'awan abin nan, da'awan iyaka na budo iyaka na sai aka kama kame, a kama wancan, a tsara wannan, ayi abin nan. In ka zo in ka nemi Ustaz kawai ka ga yawa, ka kira Ustaz ka ce masa akwai wa'azi a waje kaza, to ina da dan uzuri dai, bari muna da karatu yau insha Allah, amma dai muka samu dama za mu abin nan. Ya ce to shikenan ba matsala, haka za mu je wani wajen, za mu je mu yi wa'azin mu kadai mu dawo, shikenan. Allah ya kyauta kawai mala. Sai shi yasa nake faɗa, matasan sunna ku samu ƙarfin zuciya, ku samu ƙarfin zuciya, ku ji tsoron Allah, samu ƙarfin zuciya. Yawa, ko me aka yi, ko me aka yi, ba kisan kai kai ba, ko an kama ka za a sake ka dole, ba kisan kai kai ba, aka kashe dan kowa ba. Yawa, barayi nawa aka sake a Najeriya? Ha? Allah ya sawake, Allah ya sa mu dace. Saboda haka malaman maja za mu ci gaba da haska ku. Yau mun karanta maganganun Bin Baz ko insha Allah ta'ala. To in Allah ya dan muka sake samun matsaya akan yan maja, to ma sake dan tumurmusa su kaɗan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan insha Allah ta'ala. Ina ga sai mu tsaya kan wannan aya, wallahu la yahdi al zalimin, Allah baya shirye da mutane wanda suke azzalimai. Idan muka zo sai mu ƙara bayani akan ta zuwa gobe. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat, har zuwa ƙarshen ta. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shirye da mutane wanda suke azzalimai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladan sa, kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Tambaya ɗaya za mu iya amsa, lokaci ya ja. Na'am, akwai mai tambaya?
Ok, akwai tambayan ka na jiya, bari mu yi karin bayani akai, akan hukuncin bisina mamaci da daddare ko? Shine tambayan ai. Na'am. Hukuncin biso da daddare, wato akwai ikhtilafi na malamai akan haka. Akwai Ibn Hazmin az-Zahiri da shi da Imam Shafi'i sun tafi akan cewa ya halatta a yi biso da daddare. Sun kafa dalili ne da hadisi da ya tabbata wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin sahabbansa ya zo wucewa. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin. Ya zo wucewa sai ya ga haske a cikin makabarta, ya ga wuta, an kunna wuta a cikin makabarta, sai ya zo shi. Yana zuwa sai tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa nawilini sahibukum, ya ce ku kawo min dan uwanku, yana bisan kenan da daddare, an kunna wutan domin ganin haske. To wannan hadisin ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi biso da daddare. Kazalika akwai wani wanda ya rasu, kaji fahimtar Imam Shafi'i da Imam Ibn Hazm az-Zahiri suke gwada halaccin haka. To sannan sai fahimtar wasu daga cikin malamai, kamar da Imam Shaukani ya kawo cikin Al-Muhalla, ya gwada cewa bai halatta ba. To kuma wannan bayanin nashi bayani ne wanda ya tabbata, kamar yana hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim wanda ya zo manzo Allah sallallahu alaihi ishara, suke cewa wani ya rasu daga cikin mutanen garin Madina wanda manzo Allah yake zuwa gaishe shi, sai ya rasu. Da ya rasu ya aka he mutanen suka je suka bi suna shi da daddare. Da aka wayi gari manzon Allah yake cewa ya aka yi ba ku gaya mun ba? Sai suke cewa ai mun ji tsoro ne dare yayi, shi yasa muka ce kar mu zo mu tashe ka mu kuntata maka, sai muka je muka bi suna shi. Ce me yasa da ku bi suna da daddare ba tare da an masa sallah ba, ba tare da an yi kaza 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 ba? Duk da cewa sun yi sallah, amma manzon Allah ya mene yayi bayani akan cewa wato ai me yasa ba su kawo shi ya masa sallah ba. Kuma gari ya waye manzo Allah ya je sallah a jikin kabarinsa shi ma. To wannan yake tabbatar da cewa lallai kaga an samu hadisi da ke gwada manzon Allah yayi, an samu hadisi manzon Allah yake gwada mene an hana. Ga Nana, ga wato ainihin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da Abdullahi ibn Mas'ud, dukkanin su malamai suka ce an bisina su ne da daddare. To shine Ibn al-Qayyim ya tattaro bayanan gaba ɗaya, bayani yake cewa idan ya zamana aka samu dukkanin lokacin da mutum ya rasu ya zamana akwai mutane da za su iya masa sallah da daddaren, sun haɗu sun hallara an same su, ya ce to ya halatta masa sallah cikin dare ba tare da ya kwanan keso ba kai shi. Kaji wannan? Idan ya zamana mutum ya rasu da daddare zai kuntata wa mutane a yi sallan aje a bisa shi da daddare ko dan magariba, ya ce a bashi ya kwana, ba abin da zai lalata shi, da safe a nemo mutane su zo su yi masa sallah. Ba dan komai ba saboda ya ce hadisin Nana Aisha take cewa babu mutum musulmi da zai rasu mutum 100 su yi sallah a kansa suna nema masa gafara face sai Allah ya gafarta masa. To ina fatan ka gane ai. Saboda haka kenan ashe idan mun ɗauki fahimtan guda biyu, adadin jama'a idan ya kai ya zama akwai laluran da za a iya masa sallah, a masa sallah da daddare kai shi aje a yi bisan babu laifi. Idan akwai bukatan a jira ko ƴan uwansa suka ce a bari sai da safe, to a bari, babu haya gaga a ciki, babu tashin hankali. An gane wannan? Wannan shine matsaya na malamai da na samu akan batu din, kuma Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Kaga duka mun karu. Yawa, Allah ya samu dace. Na'am. Ina ga daga ayi haƙuri da tambayoyin nan saboda lokaci ya ja. Idan Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala, an yaso sai mu amsa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra makhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal ruku'ana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal ruku'ana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.